Ta shiga nan ba. Wannan ɗin kuma ita kuma ta tsaye ce. Ka fara TikTok? Okay. Bari mu gani. Kai, yayi nisa. Yayi nisa, sai ka dinga zooming. Gaskiya in dai ina ga.
Yayi ƙanana da yawa. Ya matso da shi mana.
Ka dinga zooming ɗin shi.
Bismillah.
Danna Facebook ɗin. Ka danna Facebook?
Kawai ka
Kamar me?
Connecting yake nuna.
Eh, kai canceling sai ka ƙara sa plus. Kamera za ka je zai baka live ɗin, ka gane?
Ina ga ka rinƙa faɗin kwanan wata.
To fa, ina ga ta. Kar ka kunna Facebook ɗin fa. Me kwanan watan yau ɗin ne?
Disamba.
Na boko fa?
Kalas.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa a cikin wannan shiri na tambayoyi da amsoshi. Wannan shine shirinmu kashi na huɗu. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shiri. Akramakallah, wannan mai tambaya ta farko take cewa tana da ‘yar uwa, tana nema mata mafita saboda yarinyar ta faɗa cikin halin shaye-shaye, bin maza, sai ta fita daga gida ta yi sati 2 ba ta dawo ba. To ita ta kasance tana ba ta shawara, shine take cewa wace shawara za a iya bata, duk da dai ta ce abin yana da alaƙa da talauci, baban yarinyar ɗan union ne na tasha, ba a dafa abinci a gidansu da dai sauransu. So kuma in an mata nasiha har kuka takan yi, ta ce ba za ta sake ba, amma bayan kwana 2 ƙawaye su ƙara ɗibanta ta fita ta bar gida. To wace shawara za a bata da kuma addu'a, a taimaka musu da addu'a dai still suka tambaya.
To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan zama namu na uku, na huɗu a wannan fili namu na amsoshin tambayoyinku, wanda galiban iyayenmu ne mata suke ta rubuto tambayoyin nan a ainihin wato fejikan mu suna aikowa. To yau kuma ga mu da mai tambaya ta farko da neman shawara, kamar yadda aka ji dan uwa Injiniya Abdullahi Adam Musa ya karanta. Wannan baiwa Allah yarinya ce ta shiga, kamar za a ce ta shiga yawon duniya, ko a ce tana bin maza, takan tafi ta yi sati guda, sati 2 ba a san inda take ba. An yi, an yi, an yi ta daina, abu ya gagara. To kuma gashi an faɗa cewa akwai matsalar talauci da kuma sauransu. To abu na farko dai daga cikin abubuwan da malamai suka yi bayani yake taimakawa a yau wajen lalata tarbiyya ta 'ya'ya akwai talauci. Abin da ake nufi, wajibi ne iyaye su yi ƙoƙari su nemi abin da za su riƙe kansu, su riƙe 'ya'yansu, musamman a irin wannan zamani, musamman a irin wannan lokaci. Talauci, baƙin talauci yakan iya sa gidanka ya fi ƙarfinka. Baƙin talauci yakan iya sa 'ya'yanka su fi ƙarfinka. Baƙin talauci yakan sa mutanen banza su shigo gidanka su keta maka alfarmar 'ya'yanka mata Ko alfarmar 'ya'yanka maza ko kuma alfarmar iyalanka. Wannan yarinya ainihin wato yawace yawace da take yi ba sai an yi wani dogon turanci ba. Tunda akwai talauci, ba abinci, an ce takan ɗauki lokaci mai tsawo wanda ba a dafa abinci a gidansu ba, su yi sati, su yi wata guda ba a dafa abinci a gidansu ba. Malam, ai dole ta gudu. Tana tafiya neman abinci ne kawai, kuma ta je ta kwana a ɗakin samari su biya mata buƙatar ta, ta biya musu tasu buƙatar ta sha'awa, wal iyadu billah. Kuma ga mahaifinta yana cikin rashi, yana cikin buƙata, ba da yanda zai yi. To kaga shi kansa yanzu ana ta haihuwa, ana ta tara 'ya'ya, babu yanda za a kula da su. Shi ma wannan wata matsala ce ba ƙaramar matsala ba. So dole ne duk wanda yake da 'ya'ya fa ya fita ya je nema, kuma ya nemi sana'a mai ƙarfi da za ta iya riƙe ainihin wato a ba ni sunan shi iyalinsa. Shawarar da zan baki ya ki yar uwa, wannan yarinyar ba abin da ya fi dacewa, tunda yarinya ce budurwa, kawai a san yadda za a kararrauta ta, a samu a yi mata aure. A kai ta duk inda ake, duk a wani ko a wani gari ne kuke, a je a nemi taimako a yi mata aure, a nemi wani saurayi matashi da zai aure ta saboda Allah, ya haƙura da kayan aure, ya haƙura da gadaje, ya haƙura da katifu, ya haƙura da kaza da kaza, ya aure ta saboda Allah kawai, ya rufa mata asiri. Ba wani fatawa, ba wani abun da za a yi sama da wannan, tunda gidan ubanta ba zai iya ciyar da ita ba. Tana fita ta yi sati ɗaya, sati biyu, ta je tana neman kuɗi ko tana neman abinci ko tana ba da mutuncinta, kuma ta dawo ta fashe da kuka. A ce me yasa ta ce ita ma ba a san ranta take yi ba. Kaga wannan ya nuna cewa abin ya fi ƙarfinta ne. Da haka ni shawarar da zan bayar, bayan addu'a da roƙon Allah, a yi ƙoƙari a sanar da ubanta halin da yarinyar nan take ciki, dangi da family duka 'yan uwa, a yi taro, a yi karan dangi, a yi karo-karo, a taimaka a aurar da yarinyar nan kurin shine zai fi. Ku nemi taimako a samu a yi mata aure. Muna fatan waɗanda suke ko a wani gari kuke, ku yi ƙoƙari ku nemi malamai da suke da'awa, suke karantarwa, a nemi a tallafa mata a ainihin wato a samu a yi mata aure yarinyar nan a kuɓuta daga halin da take ciki. Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kare.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa ta yi aure da mijinta tana shekara 19 aka aurar da ita, shi kuma yana da shekara 50, yanzu haka shekarar su 14 da aure. To yana da wata matar suna da 'ya'ya shida, amma ita bata taɓa haihuwa ba. To amma mijin nata yana fama da ciwon siga da hawan jini. Ta ce abin da kawai yake shiga tsakaninsu abinci, baya iya gamsar da ita wajen hakkinta na aure. To shekara da shekaru ita an gwaggwada ta lafiyar ta ƙalau. To shine take tambaya wace shawara za a bata, mai hukuncin auren nan nasu. Ita gaskiya ba ta samun gamsuwa.
To yau dai ana zuwa da matsaloli da yawa, Allah ya sauwaƙe. A babi na shimfiɗa, a haƙiƙanin gaskiya da yawa yau daga cikin iyayenmu mata suna fama da irin waɗannan matsaloli, wanda kuma gaskiya mazaje ya kamata su ji wannan fatawa kuma su yi ƙoƙari su kiyaye. Magana ta gaskiya, magana ta Allah, duk mutumin da ya san bayi da cikakkiyar lafiya to ya haƙura da magana ƙara aure gaskiya. Duk wanda ya san bayi da cikakkiyar lafiya da zai iya riƙe mace to ya haƙura da magana ƙara aure, don ku zai cutar da matar da zai aura, tunda bai da lafiyar da zai iya gamsar da ita. Ba wai samun kuɗi da wadata da ƙattun gidaje da motoci ba, ba shine kawai dalilin yake nuna cewa a shari'a ka je ka yi aure ba. To kana da gida, kana da motoci, kana da kaza, amma baka da lafiyar da zaka iya riƙe matarka a shimfiɗa. Yanzu irin wannan yarinya ƙarama tun shekara 19 an mata aure, kana da shekara 50, kaga ƙarfin ku ba ɗaya ba ne gaskiya. Ko da lafiya lauma, lafiya lauma a ce ba wani ciwon suga, ba wani hawan jini, ba wani kaza, za a iya samun matsala gaskiya. Sannan kuma ina kira ga su yara 'yan mata, duk lokacin da za ki aure, don gudun ku daina faɗawa cikin wannan matsalolin, don akwai yara mata da yawa sun auri masu shekaru kuma suna safarin, suna ɗanɗana kuɗarsu na irin wannan matsalar da wannan yarinya ta shiga. Yarinya ta je ta auri wani attajiri saboda yana da kuɗi, amma sa'an ubanta ne ko kuma sa'an kakanta ne. Daga baya ku zo kuna ta turo fatawa cewa ai baya iya gamsar da ke a shimfiɗa. Daga baya su zo suna neman direbobin gidansu, suna neman 'ya'yan gidan, suna neman 'ya'yan maƙota da sauransu.
Ku daina zuwa kuna jefa kanku cikin matsalar da ba za ku iya kare kanku ba. Ku daina zuwa kuna yin auren waɗanda kun fi ƙarfinsu. Shari'a ma ta lura da kafa'a. Akwai maganar kafa'a da malaman fiqh suka yi magana akan kafa'a, magana ce mai faɗin gaske. Alkafa'atu fid dini, alkafa'atu fil mali, alkafa'atu fil kaza, ma'ana dacewa, conformity. Shin mijin ya dace da ke? Shin matsayinsa irin ɗaya da naki? A lafiyarsa iri ɗaya da naki? A addininsa iri ɗaya da naki? A shekarunsa iri ɗaya da naki? Dukiya iri ɗaya da naki? A kaza ɗinsa zai iya ɗaukan ki, zai iya kulawa da ke? Wanda ya kamata malamai su rinka bayani akan wannan kafa'a ɗin wajen aure gaskiya. Ana samun mutane, mutum yana da kuɗi, yana da attajiri ne, bai da cikakkiyar lafiya, matansa na gida ma baya iya gamsar da su, amma sai ya je samu yar ƙaramar yarinya yar shekara 17, 18, ya je auro ta ya kawo ta gida, baya iya biya mata buƙata. Wannan ba daidai ba ne gaskiya, kuma akwai zalunci a ciki. Ba cewa ne haramu ne mai shekaru ya aure ba, a fahimce ni. Mai shekaru ya kamata ya aure in yana so, in yana da lafiya. Mai shekaru zai tsuwa zuwa je ƙara aure in yana da ikon da zai riƙe wannan mata. Amma ko yana da iko, yana da kuɗin da zai ciyar da ita, idan bai da ikon hali lafiyar da zai iya gamsar da ita a shimfiɗa, wannan shine ahammu haja, abu mai muhimmanci a cikin harkar aure. Amma mutane sai su rufe ido kawai su ɗauki 'ya'yansu su je su ba masu shekaru, ba a binciken suna lafiya ko ba su lafiya. Kuma kowa ya riga ya sani laruran namiji, ciwuka namiji suna iya kashe namiji yana tsaye amma a mace. Za a gan shi ɗumɗum da shi amma kuma ba a iya biya wa mace buƙata saboda ciwuka sun kashe shi. Musamman irin ciwon siga, magungunan ne da ake sha na bature kullum kullum ana sha, wannan sanannen abu ne. Duk wanda yake da larura ta ciwon siga yana shan wannan magani akai akai akai, ko ciwon hawan jini yana shan wannan magani akai akai, wallahi sai sun raunana shi, suna raunana mutum. Ya rage ga likitoci su nemo solution, su nemo ainihin wato mafita ga mutane. Amma irin waɗannan magunguna tabbas suna rage wa namiji ƙarfi, sananne ne, duk wanda yake cikin wannan harka ya riga sani. Daga ƙarshe kuma abin ya zo ya bayu a cutar da su ainihin matan da ake aura. Da haka ya ke bayan Allah da kika faɗa wannan al'amari, na farko dai kin yi kuskure. Me yasa kika je kika auri wanda ya fi ki shekaru, ya ninninka ki shekaru ba tare da kin bincika ba? Me yasa? Wataƙila yana da wadata, yana da rufin asiri, kika idan ki ya rufe kika aure shi saboda wannan. Yanzu kuma gashi kin zo kina neman wayo Allah kin shiga uku, ya zaki sa kanki? Da haka irin ki da wacce bata yi ba da wacce za ta yi nan gaba, duk wacce za ta auri wani mai shekaru ba haramun ba ne ki auri mai shekaru, amma ki tabbatar lafiyarsa kalau. A tambaye shi, Alhaji lafiyar ka kalau? Alhaji baka da larura kaza? Dan tabbas mutumin da ya tara waɗannan shekaru, ya tsallaka shekara 50 yana neman 60, ya auri yarinya yar shekara 17, yar shekara kaza, ba lallai ya iya biya miki buƙata kamar yadda ƙaramin yaro zai iya biya miki ba. Kuma alhali ya riga ya tara 'ya'yansa, bai damu da wai haihuwa ba yanzu. Wataƙila kuwar tasa, kwaikwayen da zai iya baki ki samu ki haihuwan babu, sun riga sun ƙare. Kamar yadda kike faɗa, an je an gwada an samu low abin nan, mai ake cewa, yawa low sperm ake cewa, shi a nasa, ke kuma lafiyar ki kalau. Daman duk wanda ya haɗa mota sabuwa gudu da ainihin wato jaki, ai kaga ba za a je ko ina ba. Don haka shawara a nan gurin, amsar ki ita ce, duk matar da ta samu kanta irin wannan yanayi, ko dai ki haƙura ki ci gaba da yi wa dattijon nan mijinki hidima, Allah ya baki ladan aure har ranar da zai kwanta ya mutu. In ya mutu ki ci 1/8 ɗinki, ko ku ci 1/8 ɗinku, ki samu ki ƙara gaba ki je ki auri wani wanda ya fi shi lafiya da ƙarfi. In kin ga za ki iya jure sha'awarki, in za ki iya dannewa, za ki iya haƙuri a haka, to wannan fa nema Allah miki albarka, ki je ki ci gaba da zaman haƙuri. Amma miji dai baki da shi a shimfiɗa. Wata tana iya haƙuri, wata ba za ta iya haƙuri ba. Idan ku kin ga za ki cutu a addininki, za ki cutu a rayuwa, ko kuma kina ganin zamanki da wannan dattijo mijinki mai wannan shekaru zai iya sa ki je ki zina ko ki je ki nemo ainihin wato biyan buƙatar ki a waje ta hanyar haram, to kawai ki mai bayani ki ce, Alhaji ka sauwaƙe mun, ka yi haƙuri Alhaji ka sauwaƙe mun. Me dalili? Saboda baka da cikakkiyar lafiya, ni kuma lafiya ta ƙalau, ina buƙatar haihuwa. Kai yanzu Alhaji ka tara 'ya'ya biyar, shida, bakwai, ni ko ɗaya ban haifa ba. Tun ina da shekara 19 ina tare da kai, yau na kai shekara 20 da kaza, ba za a iya samun haihuwa a wajenka ba saboda baka da cikakkiyar lafiya, kuma baka iya gamsar da ni da biya mun buƙata. Da haka ina neman alfarma ka sauwaƙe miki. Matsanta masa ya sauwaƙe miki. Irin wannan neman saki ba haramun ba ne, ba laifi ba ne. Allah ya yaye wa matan da suke cikin wannan yanayi, Allah ya yaye musu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce Ana bin ta azumi 7 bara, so sai har azumin bana ya zo bata rama ba, kuma ta zo tana da ciki, azumin banan ma tana da ciki, kuma har ta haihu bata rama wannan azumin ba. Shine take cewa ya halatta ta ciyarwa, ya halatta ta ciyar? Sannan take cewa a sa ɗan uwanta da addu'a, a sa ɗan uwanta addu'a.
Tayyib, na farko dai kuskure ne mata kuna da azumi a kan ku kuna sakaci kuna ƙin ramawa. Duk matar da ta san ana binta wani azumi na Ramadana na dole, to ta yi ƙoƙari ta je ta rama wannan azumi. Yana kira ga mazaje, duk wanda yake da mata ya yi ƙoƙari yana bibiyan ta, ya tabbatar ba abin ta bashin azumi, musamman tun yanzu gashi sanyi ya shiga. Mazaje muna kira gare ku, kowa ya je ya binciki matarsa, ya binciki gidansa, ya binciki iyalinsa. Mata suna da bala'in sakaci wallahi, suna da sakaci idan ba a sa ido a kansu ba. Da haka a je a bincike su, matuƙar ana bin su bashi tun yanzu sanyi ya shiga, ta samu ta rama azuminta. Duk matar da ta yi sakaci har wani azumi ya zo mata ba ta rama ba, to shi yasa wasu malaman fiqh suke ghallazawa cewa tana da ainihin ramuwa mughallaza, sai ta rama kuma sai ta ciyar. Me yasa za ta ciyar? Saboda ainihin wato jinkirin da ta yi. Duk da wasu malaman sun ba da fatawa cewa ta yi istighfari ta ainihin rama azumin kaɗai ba sai ta ciyar ba. To wannan baiwa Allah ta zo tana da ciki kuma ga ciki ba za ta iya yin azumi ba kuma ramuwa. Da haka abin da za ki yi sai ki sha azumin, ki jira in kin haihu lami lafiya, ɗan ki ya samu ƙarfi, sai ki haɗu sai ki rama gaba ɗaya. Ramawa za ki ba ciyarwa za ki ba. Ramawa za ki ba ciyarwa za ki ba. Kuma ina gaya muku da yawa yawan fatawowi da ake ba wa mata, ɗan ƙaramin ciki bai kai ya kawo ba kawai wai sai mace wai kaga tana ta cin abinci tana ɗauka tana ciyarwa. Za mu yi bayani insha Allah ta'ala a cikin program ɗinmu na gaba wace irin mace ce ya kamata ta ciyar, wani irin mutum ne ya kamata ya ciyar bi idnillahi ta'ala. Allah ganar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce malam tambayar ta ita ce tana da juna biyu, to amma laulayi ya mata yawa, ko ruwa ba ta son gani. To ranan sai ta zo alwala ba ta yi kuskuren baki ba saboda tsoron amai, ko kiran sallah aka yi ta ce fargaba take ji. To shine take tambaya akwai addu'ar da za a bata? Akwai addu'ar da za a bata? Sannan kuma take cewa ko ya ta haɗi yawun tana samun matsala sosai. Rannan take cewa a sallah in ta zo sallah dole wai sai ta sa abu a bakinta sannan take iya sallah, saboda karatun sallah ma a zuci take yin sa. Ko ya ta haɗi yawunta amai zai zo mata. To wace addu'a za a bata kuma ya za ta yi?
Kai, wannan mata ta shiga cikin garari. Wannan duk larurar ciki ce?
Ciki ne.
To Allah ya bata lafiya. Wannan kuma ya ishi 'ya'ya wa'azi. 'Ya'ya ku gane yadda iyayenku suke wahala a kanku. 'Ya'ya ku gane yadda iyayenku suke wahala a kanku wajen haifar ku. Yanzu wannan matar da ta gama shan wahala sai ta zo ta haifi ɗan, wata ran ta aike shi ma ya ƙi zuwa, ko ta yi mai faɗa ma ya zage ta, ko ya samu wadata da rufin asiri ya manta da ita. Ba ƙaramin aikin mutanenmu ba ne. Allah sauwaƙe, Allah gyara. To fatawarki ita ce, kin zo ba kya iya, mana ba ta iya yin sallah sai ta sa wani abu a baki don ta riƙe miyau.
A bakinta kuma.
In ba haka ba miyau ɗin kuma zai iya sa ta yi amai a cikin sallah. To a nan abin da za ki yi, tsimma za ki samu. Ba laifi ba ne ki riƙe tsimma. Idan yau ɗin duk da yau ɗin ya taru kawai sai ki zubar da shi, ba laifi ba ne. Tunda kina da larura. Kar ki bari miyau ɗin ya taru ballantana ki haɗe shi. Kuma kar ki sa wani abu a baki don ya zama kina cin wani abu kina sallah. Ba a sallah ana cin wani abu. Amma in kika riƙe tsumma ko a zaninki ko a rigarki ko wani tawul, ki riƙe shi a hannu kina sallah a haka. Da miyan ya zo ki sa shi ko kuma ki sa shi a gabanki. Da miyan ɗin ya zo ki buɗe bakinki ki tsayar da shi. Wannan bai zai cutar da ke a sallah ba saboda kina da larura. Sannan kuma a ciki ta ce kamar magana azumi ne ta komi?
Alwala ta yi ba ta yi kuskuren baki ba.
Yauwa, ta yi alwala ba ta kuskure baki ba. Saboda idan ta sa ruwan a baki, to tambayar shine ba ta shan ruwa ne?
Ruwan amai. Gaskiya da alama ba ta sha. Ta ce ko ganin shi ba ta yi, sai dai maybe wani juice take sha ta yiwu kasa.
A bai zai yiwu a ce ba to watakila ko kuma wani lemo take sha ko wani abu sauransu. Almuhim kin yi alwala baki kuskure baki ba, kin yi laifi, amma kina da larura ne. Kina larura ko yaya abin da za ta yi shine ko yaya ta ɗan sa ruwan haka ta ɗan goga da yatsa ta ɗan dandalo ruwan. Kin gane?
Tunda kina larurar ciki, in kin sa ruwan zai baki matsala. Ki ƙoƙari sai ki dan shafi ruwan dai hannunki dai, ki dan goga a cikin bakin. Alal aƙalli dai a shari'a ta san cewa larura ta sa kika wannan da sauransu. Sannan kuma gaskiya za ki je ki nemi magani. Ni na sani likitoci suna ba da maganin da yake tsaye da wannan miyau ɗin. Ki tafi asibiti, in a garin ku babu, ki je wani gari ko ki buga waya wani likita ƙwararre. Tabbas akwai maganin da ake bayarwa yake datse wannan miyau da mata suke zubarwa, akwai shi. Ki je ki nema. Sannan kuma ga addu'a nan zan baki, ki yawaita yin ta. Na farko, a Allahumma rabban nasi azhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yugadiru saqaman. Zan maimaita: Allahumma rabban nas azhibil ba'sa washfi anta shafi la shafi illa anta shifa'an la yughadiru saqma. Allahumma rabban nas, ya Allah ubangijin mutane, azhibil ba'sa, ka tafiyar da wannan cuta, washfi, ka warkar, la shafi illa anta, ba mai warkarwa in ba kai ba, shifa'an la yughadiru saqaman, warkarwar da ba ta barin ciwo a baya. Ki yawaita wannan addu'a, insha Allah za ki samu waraka. Kuma idan duk abin da kike iya ci, in dai kina iya cin wani abu, ki karanta Fatiha kamar sau 7, Ayatul Kursiyu kamar sau 7 a ciki. Fatiha ruqiya ce, Fatiha ana magani da ita. Da kina iya shan ruwa, sai in ce miki karanta a cikin ruwa kina sha. In kuma kina iya shan lemo, ki karanta Fatihan nan sau 7 ki ta yi a cikin ruwan lemo. In Allah ya so da Allah zai baki lafiya, kuma da ikon Allah za ki samu waraka. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce, akramakallah, mai hukuncin shan supplement da nufin rage tumbi, gyaran farce, gyaran fata, gyaran kaushin ƙafa da gyaran yamutsewar fata, yana kuma fito da gashi da sauransu, yana sa a ƙiba? Mai halaccin shan shi wannan supplement ɗin sunan shi?
To, abu ne ka'ida ce ta shari'a. Abinda zan faɗa a farko shine Allah ya hana canja halitta. Duk abin da mutum zai iya canja masa halittarsa, Allah ya haramta, Allah ya hana. Shaiɗan ya yi alkawari, ya ce sai ya sa mutane sun canja halittar Allah. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidhi ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubinan. Shaiɗan ya yi rantsuwa wa Allah, ya ce wallahi sai na sa sun canja halittar Allah. Da haka malamai suka ce da shafa mai da shafa duk wani abu da zai iya canja mutum halittarsa yadda yake, to wannan haramun ne. To amma kuma halal ne mutum ya sha maganin da zai rage masa wata cuta ko wani abun da ya bata masa halittarsa ko wataƙila ya jawo masa wata matsala. Yanzu misalin tumbi, tumbi a jikin mutum ai aibu ne, tumbi a jikin mutum cuta ne, ko likitoci suna faɗa a yi ƙoƙari a rage weights, yana jawo obesity, nauyi yayi yawa. Da haka duk supplement ɗin da mutum zai sha don ya rage mai tumbi, haka kuma mutum fuskarsa ta yamutse saboda wani yanayi, ya sha wani supplement da zai gyara masa fuskarsa ta yi kyau, ko ya sa wani abun da zai ƙara mai kwarjini da kyawun jikin shi, ba wai ya mai da shi yana baƙi ya zama fari ba. Wannan duk ba laifi ba ne, za ki iya amfani da shi, za ki iya ainihin wato fa'idantuwa da shi. Saboda me? Ai barin waɗannan abubuwan ai illata ki za su yi a rayuwa, ko illata ka zai. Da haka wannan baya cikin canja halittar Allah. Amma duk abin da a cikin supplement ɗin idan kin sha zai canja miki halitta, to wannan bai halatta ba ki sha shi, don ko ya saba wa abin da Allah ya faɗa. Wallahu ta'ala a'lamu. Kuma anan nake amfani da wannan dama yana kiran mata masu amfani da bleaching, suna amfani da mayuka na bleaching, bakar mace ta shafa mai don ta zama fara. Da kin tsaya inda Allah ya tsaye da ke da yafi miki alheri. Akwai masu neman bakar ruwa a jallo da jibin goshi, suna neman mace baka. Ni ɗin nan akwai wanda ya zo wajena yana neman aure, ya ce akaram kalla a sama mu matar da zan aura, ya ce amma ba na son fara. Na ce Allahu akbar, Allah me yi? Na ce ba ka son fara? Ya ce a wallahi ba na son fara, ka sama mun baka lafiyayya kawai mai addini da aƙida. To kaga ashe baƙaƙen ma akwai masu son su. Ke mace kina gadarwa kanki kaskanci, wai dan kin zama baka wai sai ki ɗauka wai ke ba wani yana nan kamar zai mutu a kanki. Wa ya gaya miki fari shine kyau? Wa ya gaya miki? Kowa da kuka ni da irin baiwar da Allah ya masa.
So ku daina bleaching, ku daina yawan shafe-shafe. Haramun ne bleaching, haramun ne ƙarin gashi, haramun ne canja halittar Allah. Allah ya ba mu ikon gyarawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce sun rabu da mijinta, suna da yara. To yaran suna hannun kakanninsa, kakannin yaran kenan suna wajen kakanninsa. To sai ta sake wani auren. To ta kasance tana kiran surukarta suna gaisawa. Sai aka ce mata ai ta daina kiran su, duk inda take yaran in suka girma za su neme ta.
Waye ya ce ta daina kiran nasu?
Iyayenta, iyayenta.
Ko dai mijinta?
A ba mijin ba ne.
To.
Iyayenta ne suka ce ta daina kiran kakar suna gaisawa da ɗan. Duk inda ya girma yaron wai zai neme ta shine. To ita kuma kamar tana cikin damuwa take cewa ya za ta yi.
Magana ta gaskiya, wannan abin da aka ɗora ki ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk matar da ta yi aure ta haifi 'ya'ya tare da wani namiji, kuma ta je ta canja wani auren ko ta ƙara wani auren daga baya, to 'ya'yanta suna da hakki su zumunci da ita, ta yi zumunci da su, ko da ba a gari ɗaya suke ba, a ba su dama su je su gaida uwar su je hutu, ko kuma ita uwar ta je musu hutu ta gaishe su, ko kuma a ɗauko su a kawo su. Ballantana waya, waya kan abu ne mai kyau ai. Ba wani mutum a duniya da yake da hakki ya hana ki ki yi magana da 'ya'yanki. Wallahi ya zalunce ki, kuma kowaye shi ba. Da haka wannan fatawar da aka baki, wannan shawarar da aka baki, an cutar da yaran nan, an cuce ki. Daga yau ba gobe ba, ɗauki waya ki ci gaba da buga musu, don za su san uwarsu ta damu da su. Kuma maganan wai cewa in sun girma za su neme ki, to ke yanzu kina da garantin za ki kai lokacin girman ne, girman nasu? Haka za ki tara musu baƙin ciki, ba uwarsu a gidan ubansu, kuma ba sa jin muryar uwarsu, ba kuma ubansu ne ya hana ki kira ba, ba kuma mijinki ne da kika yi aure yanzu ya hana ki kira ba. Wallahi abin da iyayen nan suka yi ba daidai ba ne. In dai har abin da kika faɗa haka ne, to kuskure ne, kuskure ne. Kowace mata ta bar 'ya'yanta ta rinƙa waya da su, ta rinƙa magana da su, ta rinƙa gaisa da su. Kuma duk mijin da ya auri wata mace da ta taɓa yin aure a gidan wani mutum tana da 'ya'ya, to lalle bai halatta gare shi yanke zumuncin wannan mata da 'ya'yanta ba. Don yanzu matsalolin da muke samu kenan, mutum sai zo ya samu bazawara gangariya ya aure ta, tana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar a gidan wani, wai sai ce to ba ruwanki da 'ya'yan nan, wai saboda za ta yi alaƙa da wancan mijin. Baka isa ba, baka da haƙƙi, kuma baka cancanta ba. Wallahi wallahi zalunci ne, kun shiga haƙƙin matan nan, kun cutar da su. Na yadda ka kafa mata duk doka, shari'a ta yadda ka kafa mata duk dokar da za ka kafa mata kar ta yi alaƙa da wancan mijin, amma kar ka hana ta ta yi alaƙa da 'ya'yanta, kar ka hana ta ta rinƙa gaisawa da 'ya'yanta, kar ka hana ta 'ya'yanta su rinƙa kawo mata ziyara. Yanzu wani fa da aka zo fa 'ya'yan ne suke zuwa suna gaida uwarsu, a weekend ne suke zuwa, suna can suna zaman azaba, ubansu ya je ya auro wata mata tana azabtar da su. Wallahi yaran, matar take cewa in yaran ta suka zo weekend kamar 'ya'yan almajirai, suna a nan suke wanka, a nan suke cin abinci, a nan suke kaza da sauran. Wallahi uban da ya zo, mijin kai da ya zo, ni wallahi tallahi ba zan sake yadda ba, ana zuwa katun banza, 'ya'yan wani ƙato suna zuwa suna cinye min abinci. Wai 'ya'yan subhanallah, 'ya'yan matarsa fa da yake aura, matar kawai yake so ya ci moriyarta, amma 'ya'yanta da ta haifa ba a gidansa ba, wai kattun banza, wai 'ya'yan wani ƙato. Wannan ba daidai ba ne wallahi, karanta ce wannan. Ku daina wannan. Kai da ya kamata ka jawo su ka taimaka musu. Kuma ke mace da yake kina da ƙarancin tunani, wai sai miji ya ce wai ke yake so, wai baya son 'ya'yanki. Wannan mutumin soyayyar Allah yake miki? Allah ya sauwaƙe, Allah ya ba ku ikon gyarawa.
Assalamu alaikum. Ta ce wannan mai tambaya ta gaba ta ce a taya ta da addu'a, ta yi aure yanzu wajen wata 10 mijinsu ba a gan shi ba. A taya su da addu'a shine take cewa to za ta iya zuwa makaranta, za ta iya zuwa dubiya da ta'aziyya?
To Allah Ubangiji ya bayyana mata mijinta. Wannan 'yar amarya ce ta yi aure wata 10 an sace mijin, mijin ya ɓata. Allah ya sa yana raye, Allah ya sa yana raye. Yanzu aiki ne ya same ki 'yar uwa. Za a ci gaba da neman mijinki, za ki ci gaba da zama a matsayin aure. Yanzu idan za ki fita za ki je unguwa sai dai ki tambayi baban shi, dan shi ne waliyinsa, shi ya aurar da ke gare shi. In kuma a hannun iyayenki kike, ki rinka tambayan iyayenki, dan ke mace ce ba za a bar ki haka kawai saka kai ki ta zuwa ko ina ba.
Da haka sai ki rinka tambayan iyayensa, za ki je unguwa, makaranta ma za ki zuwa makaranta. Ai ba mutuwa ya ba, ballantana ki je ki, ballantana za ki je ki ta kaba. Tunda ba a da garantin ya mutu ai. Ballantana ai tunanin raba gadon sa ko na haka za ki ta zama ki ta haƙuri. Idan aka kai wani Munzali, aka kai wani lokacin da kina ganin kin gaji da haƙuri ba za ki iya ba, to nan kuma sai iyayenki su ɗauke ki su kai ki wajen alƙali, a samu alƙali na shari'a, a samu alƙali na shari'a sai ya duba yanayin da ke ciki. Alƙali zai iya kashe auren. Idan ya kashe auren sai baki takarda daga kotu, sai ki je ki sake sabon aure. To duk ranar da mijin ya bayyana, to shi kuma wannan zancensa ya ƙare, aure dai ya riga ya mutu tunda alƙali ya kashe, kuma alƙali yana da hakki a shari'a, ya cancanta ya kashe aure saboda wata maslaha, dan bai kamata a barki kina zaman gaibu ba a san yaushe zai abin nan ba. Idan kuma kina so zaki ta zama, yanzu a yi mai hukuncin ya mutu ne, to sai an ga abokanansa duk sai sun mutu. Haka malaman fiqh suka ce za a duba duk sa'annin irinsa yanzu duk ba sa raye, to shine za a ce to yanzu za a raba gadonsa. Amma yanzu haka ba za a raba gadonsa ba, dole sai dai raba aure, alƙali zai iya raba aure. Ba wa malami mai wa'azi ko malami mai da'awa ba, gurin alƙali za a ci. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya samu dace.
Yau mai tambaya ta gaba ta ce su biyu ne a wajen mijinta, ita ce uwar gida. To ba shi da lafiya yana jinya, sai ya ce zai yi jinya a wajenta. In ta ce me yasa ba zai je wajen amarya ba, sai ya ce ai garin da nisa zai sha wahala. To shine take tambaya, tana da laifi?
A ita ba ta da laifi, ita ba ta da laifi, tunda shi ya zaɓi zai jinya a wajenta. To amma ya kamata ya nemi izinin waccar matar, waccar da take gari mai nisa ɗin, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, bai da lafiya ya nemi a bashi dama yayi jinya a ɗakin Nana Aisha. Yana aina ana gadan, aina ana gadan, aina ana gadan, ina nake gobe, ina nake gobe, suka ce yuridu yawmu Aisha. Annabi yana nufin ranar Nana Aisha ne. Dan haka ba laifi zai iya zama a ɗakin ki kula da shi, kuma ya ce garin da nisa kuma akwai haɗari, bai zai yi je can ya zauna ba, sai a nemi izinin ta. Wannan shi tsakaninsa da matarsa ne, sai su je can su ƙarata, ke kam ki ci gaba da yi masa hidima da kulawa da shi. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma ta ce su biyu ne a wajen mijinta, ita ce uwar gida. To ita amaryar tana jami'a, ita ba ta yi boko ba ita uwar gidan. To bayan shekaru da aure wai sai in ya zagayo, in shekara ta zagayo sai su ce za su yi anniversary. Sai ta ɗauka Wani abu ne da ma'aurata suke in shekara ta zagayo sai a zauna a yanka cake, a ɗau hoto da sauransu, a dai nuna farin ciki na cewa auren ya zagayo.
Me anniversary? Na'am.
To shine take tambaya ita, sai a ce da ta tambaye shi me yasa, sai ya ce ai ita tsarin amaryar ne haka tunda yar boko ce. Ya ce ka ta ƙara yi masa magana. To shine take tambaya wai meye hukuncin yin anniversary ɗin?
Wannan Yahudanci ne anniversary. Yahudanci ne, ba tsari ne na musulunci ba. Mu abin da muka sani a shari'ar musulunci, in mutum yana da wani abun da yake so ya nuna Allah godiya a kai, sai ya walima, ya dafa abinci, ya kira mabukata, ya ba su su ci, a sadaka, a gode wa Allah. Mu wannan shine anniversary mu a shari'a, walima. Kuma ita walima koyaushe mutum yana iya yin ta. Ba kuma ƙayyade aka ce duk shekara sai ka yi ba, an kai sau ɗaya ma ya wadatar. Da haka wannan bikin anniversary da ma'aurata suke yi tsari ne kurin na Yahudanci. Mai gidanki ya faɗa layin Yahudawa, sai dai Allah ya yi masa. Kuma ke ban sani ba, ita yana mata ita?
Ita baya mata.
To kin ga ma ai ma yanzu ma yadda ma abun ma zai zama ma ba daidai ba, yadda zai zama haramun shine ke me yasa baya miki? Me yasa ke baya miki? Me yasa baya miki sai ya yi mata? To na miki murna da ke ba a miki wannan kayan haram ɗin. Na miki murna. Don haka wannan biki na anniversary da suke yi da shi da amaryarsa Yahudanci ne kawai. Kuma ki ƙoƙari ki fahimtar da shi ya gane, Allah ya sa ya fahimta, Allah ya sa ya gane. Kuma ya shiga hakkinki, tabbas ya shiga hakkinki. Allah ya ganar da mu.
Wannan mai tambaya ta gaba ta ce direban mota ne da yaronsa sai suka sha ƙwaya. Aka sa musu ƙwaya su suka siyo ƙwayar suna so su sauri za su yi tafiya ne, sai aka sha ƙwayar kuma aka je inda ake so aka yi ta gudu da mota. To shine ta ce da Allah a masu wa'azi akan wannan shan ƙwayar.
Yanzu dan Allah malam, mutum da hankalinsa Zai hau motar haya,
Babban mota.
Babban mota, ya sha ƙwaya da shi da direban da karen motan gaba ɗaya?
Eh.
Kuma suna sane?
Suna sane.
To ita ƙwayar me amfanin shanta?
Ba za a yi bacci ba, ita tafiya.
Don kada a yi bacci. Ok, ƙwayar ba ta bugarwa ba kenan.
Ba ta bugarwa ba ce.
Ƙwaya ce ta hana a yi bacci.
Eh.
To shi abin da malamai suke faɗa irin amfani da wannan ƙwayoyi, duk ƙwayar da mutum zai sha ta fidda shi daga normal hayyacinsa yanda yake, bai halatta ya sha ba. Kamar misalin mutum ya sha ƙwaya ya ta aiki sama da yanda Allah ya yi shi. Me yasa? Saboda wa inna li jasadika alayka haqqa. Gangan jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Duk wanda ya shiga haƙƙin gangan jikinsa Allah zai tambaye shi. Iyalinka suna da haƙƙi a kanka, matanka suna da haƙƙi a kanka, ‘ya'yanka suna da haƙƙi a kanka, gangan jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Da haka wannan shan ƙwaya, a sha ƙwaya a yi ta tuƙa mota, a ƙi a yi bacci, to yana iya canja mutum tunani, yana iya haukata mutum. Ma'ana wato cututtukan da yake cikin ƙwaya, drug abuse ne wannan. A likitance ma a zamani wannan duk 'yan drug sun kama shi ma za su hukunta shi. Don haka bai halatta ba. Kuma direbobi ya kamata ku sani rayukan mutane ne kuke ɗauka da arzikin mutane da dukiyoyin mutane kuke ɗauka. Duk mutumin da zai je sha ƙwaya yana amfani da sarrafi da ƙarfen bature, akwai haɗari akan ainihin wato mu'amalarsa. Kuma wannan cutar da gangan jikinka da kai wallahi sai ya amsa. Duk wanda ya sha ƙwaya ya mugun aiki a ƙarshen rayuwarsa sai ya amsa. Zai zo ya kasa yin ibada, ya kasa bautar Allah, ya kasa biya wa iyalansa buƙatu, ya zo ya kassare ya faɗi wa iyalansa a lokacin da suke tsananin buƙatarsa. Sannan ga haɗari na kaucewar hankali, ga haɗari na kaucewar tunani. Wataƙila ma mutum ya je ma ya ta rashin hankali, ga shi idonsa biyu amma kuma ya je ya tafka haɗari. Allah kiyaye mu, Allah gyara mana halin mu. Wallahu alam.
Ga mai tambaya ta gaba ta ce, akramakallahu, yayarta ce wallahi ɗalibarka ce. To amma fa ba ta rama azumi. An yi an yi da ita ta rama, ta ƙi ramawa. Shi ne ta ce don Allah wane jan hankali za a yi mata?
To magana ta Allah, magana ta gaskiya shine, ko ɗalibata ko ba ɗalibata ba, in ma ba nema kike ki shafa min wani abu ba, wato ki ce ɗalibata ba ta rama azumi ko? To wannan dai gaskiya bata cancanta ta zama ɗalibar mu ba gaskiya.
Tana sauraron karatunka.
To gaskiya in ma tana sauraron karatun mu dai ba ta aiki da abin da muke faɗa. Kin ga bata zama cikakkiyar ɗaliba ba. Mu kam muna umarni da abi dokar Allah ne, kar a saba wa Allah. Kuma muna umarni da mutum zaman lafiyarsa shine ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Ku sani cewa ya ku al'umma, duk wanda ya mutu ana bin sa bashin azumi, billahi azimu bai zai shiga aljanna ba sai ya biya wannan azumin. Kuma ku daɗa sani cewa duk wanda ya mutu Allah ya lissafa adadin sallolinsa da ya kamata guda biyar bai yi su cikakku ba iya tsawon rayuwarsa a lokacin da ya balaga. Aka duba azuminsa na Ramadan ɗinsa iya adadin shekarun da ya rayu bai yi su ba, ko akwai wanda ya tauye bai yi ba, ko ɗaya ne, ba za ka shiga aljanna ba sai an cika ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Allah zai ce a duba idan mutum yana da na nafila a ɗauko a cika ta masa. To wannan na farillan ma ba ta yi, ballantana ce na nafila. Kuma wai mutum wai yana musulmi, wai ayi ayi wai ya rama azumi, wai ya ce wai bare rama ba. Wannan gaskiya ba musulmin kirki ba ne. In ko ba haka ba to tana da rauni a cikin imaninta. Kuma gaskiya akwai haɗari, akwai haɗari ba ƙaramin haɗari ba. Ina jiya miki tsoro ‘yar uwa, ki mutu ana bin ki bashin azumi, wallahi sai Allah ya miki azaba. Wannan ko shakka babu. Ba wata fatawa da wani malami zai bayar na baki wani sauƙi, kina sane dan ganganci da taurin kan tsiya. Ana miki wa'azi ana cewa ki bi Allah, ki ji tsoron Allah, ki rama azumin farilla na dole akan ki, wai bara ki rama ba. Za ki je ki gamu da Allah. Allah ya sauƙi, Allah ya shiryar da mu, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce da Allah tana so a taimaka mata da addu'ar samun miji na gari. Ta kasance ana tsangwamarta a gidansu kuma amma tsakaninta da Allah tana son auren nan. Ta ce yanzu shekararta 21, har take cewa idan an samu wani kamar yadda ta ce ɗan sumulmulin ɗan agaji mai hankali tana so.
Na'am.
Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
To injiniya, mu ba za mu hana aikin alheri ba. Na farko dai muna mata addu'a duniya kowa ya ji wannan baiwar Allah da ta turo buƙatar ta a wannan fili na fatawowi da amsocin tambayoyi, ya Allah ka amsa mata.
Allah ka ba ta mijin aure salihi na ƙwarai wanda ya dace da ita. Abu na biyu, sai ta turo maka da lambarta, sai a yi magana in Allah ya samu an sama mata. Ban san me take nufi da sumulmulin ɗan agajin ba, ni shine ban gane ba. To yare ne na 'yan zamani, ni dai wallahi ban gane sumulmulin ɗan agaji ba. Ban sani ba ko tana nufin ɗan kitibir, ɗan bulbul ko kuma yayi da sauransu.
Kyakkyawa
To wannan kuma wani abu ne, sai ta sake yin bayani. Don haka sai ta turo da lambarta a group ɗin da ake turo da tambayoyi, za a nema miki miji insha Allah. Kuma muna sanarwa yanzu jama'a duniya gaba ɗaya ke ga wata yarinya budurwa 'yar 21 ta kawo kanta saboda Allah, wanda yake da sha'awa ya shirya, bismillah, ga ɗan uwa injiniya Abdullahi Adamu Musa, sai ya zo ya same shi, sai a masa interview. Za a bincike ka iya bincika over, mu tabbatar da lafiyarka, mu tabbatar da lafiyar kwakwalwarka, da mu tabbatar da aljihunka kuma. Dan ba za mu baka ba idan baka da komai, ba za ka iya riƙe ta ba. Yawwa, sai a zo a haɗa ku aure. Wataƙila ma a yi auren a wannan filin fatawoyin insha Allahu ta'ala. So muna miki addu'a Allah ya aurar da ke, Allah baki mijin ƙwarai. Kuma in Allah ya sa an samu wani mabukaci, to zai iya turowa insha Allah, sai a yi ƙoƙarin a haɗa su, sai ka riƙe lambar ta idan ta turo. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce me hukuncin yin sallah da riga mai hoton katun haka? Sannan ta ce wai meye gaskiyar ba a kafa kasuwanci sai an yi ba a kafa kasuwanci a banza sai an yi tsari na musamman. Sannan kuma ta ƙara cewa meye gaskiyar wuridi da za a ba wa mutum sunan Allah ko wata aya a ce ya karanta ƙafa 100 domin biyan wata buƙata. Ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
To tambayoyin da sun ɗan so su yawa. Ya halatta a yi sallah da kaya masu hoto? Bai halatta ba. Duk kaya mai katun, duk kaya mai hoton mutum ko hoton wani abu mai rai haramun ne, malamai sun faɗa ba a yin sallah a ciki. Kuma ba a yin sallah ana kallon hoto. Duk ɗakin da yake akwai hoto, ko na mai gida, ko na gwamna, ko na shugaban ƙasa, ko na 'ya'yan gida, ko ma hoton damisa, ko hoton wani abu, ko gunki da ake ajiyewa a falo don kwalliya, duk inda yake akwai hoto ba a sallah ana kallon hoto, kuma ba a sallah da kaya da hoto a jikin mutum. Sannan kuma wai ba a kafa kasuwanci a banza sai an nemi tsari. Eh, wannan magana ce mai kyau kuma shawara ce. Duk wanda zai kafa kasuwanci ya kamata ya yi addu'a. In wannan tsarin ake nufi na addu'a, kuma ya sa a yi mai addu'a mutanen kirki da yadda da su, ya ce zai fara yin kasuwa, a yi mai addu'a Allah sa ya fara a sa'a, Allah ya sa masa albarka a cikin kasuwarsa, Allah kuma ya kare shi da asara, Allah kuma ya kawo ciniki. Sannan kuma ko tsari take nufi, akwai kuma masu tsari masu cewa ba a fara sai an yi tsari, an yi tsafe-tsafe. In tsari ne wannan babu laifi. In tsari ne shi ma, in tsarin da Allah ya halatta na a yi azkar, a yi addu'o'i, a ɗaga hannu, a roƙi Allah, a yi sadaka, wannan duk ya halatta. Amma tsarin bokaye, tsarin tsafi, tsarin guraye da layu, tsarin binne-binne, tsarin zuwa ana kewaye shagon ana kiran sunan aljanu, wannan duk haramun ne, bai halatta ba. Da haka ya kamata ki kiyaye, kuma kai ma ka kiyaye, kar mutum ya zo ya jefa kansa cikin shirka yana neman duniya. Sannan a wuridi da aka ce a wuridin sunan Allah ne za a baka ka karanta aya kaza, ko a ce ka karanta kafa kaza, kafa 100 kaza da da sauransu. Na'am, a shari'ar musulunci akwai wuridi, akwai azkar. Ma'ana in an ce wuridi, wani abin da mutum zai rinƙa yi ya saba yana maimaitawa lokaci bayan lokaci, subhanallahi ne, walhamdulillahi ne, wallahu akbar, wala ilaha illallah, ko hailala, ko tasbihi, ko istighfari, wannan duka ba laifi. To amma bayar da adadin a ce ai kafa kaza kafa kaza, wannan annabi bai bayar da shi kai tsaye ba. An samu riwayoyi ɗaiɗaiku da annabi yake cewa a yi guda 25, a yi 31, a yi guda 100. Abinda malamai suke faɗa, duk wuridin da aka ba da shi sama da 100 to ba annabi ne ya bayar da shi ba. Galiban manzon Allah baya ba da wuridi ko wani zikiri kaji an ce wai ayi zikiri miliyan 1, wai kaji an ce ayi kaza zaka shiga annabi, wai ka faɗa da ka faɗa, wai zaka shiga aljanna ka faɗa da ka faɗa da annabi. Wannan wuridi ne na bid'a. Wannan wuridai da ake bayarwa da dogayen carbuna Da cewa a yi kafa kaza, a yi kafa kaza, duk yawanci ba na sunna ba ne. Ku tambayi malaman sunna su ɗora ku akan daidai, wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma a je a baka abin da hankali ma bai zai ɗauka ba, ba daidai ba ne. Bincike ya nuna gabaki ɗaya zikiran da annabi ya bayar ɗari ɗari ne. Wani hadisi ne ma guda ɗaya da na gani malamai suke faɗa, hadisin Muslim da ya taɓa cewa a yi zikiri ambatan Allah iya adadin gaban mutum ko iya adadin 300 da wani abu da sauransu. To amma mutum ya zo ya ba da zikiri miliyan ko 100,000 kaza ko dubu maitan kaza, wannan duk yana cikin bidiyoyi da saɓawa Allah, kuma ba ainihin wato sunna ba ne ba. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana fama da namijin dare, yana damunta, yana sa mata ɓacin rai da fushi da mutane da rashin lafiya. Haka take ta fama, ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Tabbas yau daga cikin matsalolin da suke damun iyayenmu mata akwai matsaloli na shaidanu da aljanu da suke shiga jikinsu. Kuma a nan nake amfani da wannan dama ina kira ga iyayena mata, ku kuna da rauni kuma kuna da abin sha'awa a jikinku. Shaidan ɗin nan aljani, kamar yadda mutum yake ganin mace ya yi sha'awarta, ya buƙace ta, to haka aljani in ya ga mace, gashinta, ƙirjinta, hannunta, duk wani abu na tsiraicinta in ya gani, shi ma haka yake sha'awa. Da haka ina ba ku shawara ya ku iyayena mata, ku rinƙa fa suturce jikinku matuƙar a waje kuke ba a cikin ɗakunanku ba. Don haka da yawa yau daga cikin mata suna fama da aljinnul ashiq. An ce jinnul ashiq wani aljani ne mai soyayya. Al'ishqu ai soyayya ne. Tsaba so da ƙauna sai ya shiga jikin mace ya ta saduwa da ita, yana jima'i da ita, kamar yadda kaga namiji yana jima'i da mace. Akwai ɗalibar da ta zo min wallahi, ta ce aljani yana zuwa ya sadu da ita har ta fitar da maniyyi, tana azumi kuma. Ta ce wallahi malam ina ganin sa ƙarara yake zuwa min, amma ba zan iya magana ba. Wani lokacin ya zo mata a mafarki, wani lokacin kaza. Duk wata matar da ta ga tana yawan mafarki ana saduwa da ita, to ta kamu da ciwon aljani jinnul ashiq. Ga maganinsa shine yawan karanta Alƙur'ani akai-akai da sunan wuridi, musamman Suratul Baƙara da Falaki da Nasi, a rinka karantawa da Qul ya ayyuhal kafirun da wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman har zuwa ƙarshe, da wasafati saffafa zajirati zajira da inna dina inda Allahil islam. Duka waɗannan ayoyi su ne ake ce da su ayatul ruqiya da sauransu gaba ɗaya. To mutum ya rinka yawaita karanta su, yana yawan maimaitawa ko a cikin ruwa yana sha ko kuma yana yawan saurara. Kai Ƙur'ani gaba ɗaya ma ana ruqiya da shi, yawan karatun Ƙur'ani. Sannan ba laifi mutum ya nemi habbatu sauda, ya nemi zaitun, ya rinka karanta waɗannan ayoyi da na faɗa yana shafawa. Insha Allah Allah zai rabu baki da wannan. Idan baki aure baki ƙoƙari ki aure, idan kuma kina da aure ki rinka zama da alwala, kuma ki rinka yawan karanta Suratul Baqara ɗin nan akai akai akai. Ya tabbata a hadisi shaiɗan baya iya zama a tattare da mutumin da yake karanta Suratul Baqara. Allah ya baki lafiya, Allah ya yaye miki. Na faɗa da yawa yau cikin 'yan mata da matan aure suna fama da namijin dare, shine aljinnul ashiq da zai zo ya ta saduwa da ke. Kuma illar jinnul ashiq sai ya cire wa mace ma sha'awar mijinta. In ya biya miki buƙatar ki kawai sai ki ji ba kya sha'awar mijinki. Kamar yadda akan samu aljana ma tana iya auren namiji, ta auri mutum ya ƙi ya aure, ita zuwa duk dare ta zo ita saduwa da ita, aljana ce, sai ga baya sha'awar ya aure kwata-kwata. Don haka dai ku kama Alƙur'ani, ku kama zikirai na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shine za ku samu waraka akan ciwukanku. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana fama da wani mafarki. Gida ne wai za ta gan shi, wata ran ta gan shi da duhu, wata ran ta gan shi da haske. To last mafarkin da ta yi sai ta ga an gyara shi, an saka komai. Wai gidan yana zuwa mata ne a matsayin gidan mijinta, wai to shine take neman haske. Shekara 5.
To ni To ni dai ban iya fassara mafarki ba, saboda fassarar mafarki akwai malaman da suka keɓanci ilimi a kan shi musamman. Ko a cikin malamai ma salaf za ga sai dai ka je ana irin su Ibn Sirina da sauran malam wane da wane, su ne suka san ainihin fassarar mafarki. To amma dai abin da malamai suke gaya mana in general a dunkule, Duk lokacin da ka ga abu na haske, ka ga abun alheri a mafarkinka, to yana nufin albishir ne gare ka. Albishir ne gare ka. Idan kina da miji watakila bai da gida, to la'alla ana muku albishir za ku samu gida ne nan gaba insha Allah. In kuma baki auren ba, to ana miki albishir ne wa la'alla akwai wani haske da zai same ki. Sannan iya abin da ya kamata ki rinƙa yi shine ki dage da zikiri, ki dage da addu'o'i idan za ki kwanta bacci. Sannan duk lokacin da kika yi mafarki na alheri, ki ɗaga hannu ki ce ya Allah ka tabbatar min da wannan mafarkin. Idan kuma na sharri ne, ki ɗaga hannu ki ce Allah ya raba ki da wannan mafarki. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'a ta turo ta ce da Allah a sanya sa addu'a Allah ya azurta su da muhalli na kansu, kuma Allah ya kawo wa mijinta promotion a wajen aiki.
To Ubangiji ya baki mijin da zaki aura na ƙwarai, ba ke kaɗai ba, duk wacce take wannan ainihin wato group namu da ta ruro tambaya da wanda ma ba sa ciki gaba ɗaya suke buƙatar aure, Allah ya aurar da su. Allah ya aurar da ku, Allah ya aurar da ku, Allah ya aurar da ku. Sannan kuma ko da yake ai ta ce mijinsa Allah ba su muhalli ko? A ba da ina jin ko tana da 'ya'ya mata ne waɗanda ke da ba su yi aure ba ko? Duk waɗanda ba su yi aure ba Allah ya aurar da su, kuma Allah ya azurta mijinki da promotion da ci gaba a wajen aiki, kuma ya sa ya zama alheri ne gare shi da ɗaukaka gare ku gaba ɗaya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ita da 'yar uwarta sunansu ɗaya. Ta ba da misali da sunan. So ita ta kasance ta yi NCE. Ita kuma 'yar uwar tata da ta yi aure duk sun yi NCE ɗin, sai ita 'yar uwar tata mijinta ya biya mata ta je ta yi digiri. To ita mai tambayar take cewa ita mai NCE ɗin kenan tana da working experience na kusan shekara 10. To a state ɗin da suke wai masu digiri sun fi sauƙin samun aikin gwamnati. To shine take cewa ban sani ba dai, ta ce already ma kamar ta riga ta karɓi certificate ɗin waccan 'yar uwar tata tana sunansu ɗaya take amfani da shi. Shine take cewa wai halal take ci kuwa, domin albashin mai digiri da mai NCE ba ɗaya ba ne.
Gaskiya ba halal ba ne, kuma wannan ha'inci ne. Shari'a ba ta yarda da ha'inci ba. Duk wanda ya ɗauki takardar wani ba tasa ba ya je ya yi aiki da ita da sunan wani, wannan ba halal ya ci ba. Almutashabbi'u bima lam yu'ta kenan, mai ƙoshi da abin da ba a bashi ba. Jama'a, musulunci baya yarda da ha'inci, musulunci baya yarda da yaudara, musulunci baya yarda da rufa-rufa. Da haka ki maza maza ki je ki nemi aiki da takardar da ta dace da ke, ki ci albashinki na halal. Amma wannan aiki da kike yi ana baki kina ci da takardar wani, ba fa takardar ki ba ne, kamar ƙarya ne kika yi. So ya kamata ki kiyaye, kuma ina baki shawara ki maza ki canja. Allah ya baki ikon gyarawa.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba take cewa wai mace in ta yi sallah ƙafarta a waje, sallarta ba ta yi ba in kayan jikinta bai rufe mata ƙafa ba?
Sallarta ta yi amma ta yi saɓo. Sallarta ta yi amma ta yi saɓo. Kuskure ne mata kuna sallah kuna barin ƙafafuwanku a waje. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Ana son a sa kaya bururum bururum wanda zai sauka ƙasa. Kuma wajibi ne maza ku rinƙa ɗinka matanku kayan da za su rinƙa yin sallah, kaya masu tsawo. Wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba ta ce mijinta baya dawowa sai wajen ƙarfe 2n dare ko 3n dare. Ta yi fushin har ta gaji, ta yi nasiha har ta gaji. To sai take hana shi, idan ya neme ta sai ta hana shi, ta ce gaskiya saboda in ya riga ya tashe ta wai ba ta iya komawa bacci. To shine take tambaya ta yi laifi?
Mijinki ya yi kuskure, ya yi laifi da baya dawowa gida da wuri, ya tauye miki haƙƙi. Ke ma kuma da kika hana shi buƙatarsa ta aure, ke ma kin yi laifi. Ba a rama laifi da laifi, ba a hana laifi da laifi. Da haka ke ki sauke hakkinsa da yake kanki na aure, ki biya mai buƙatarsa, duk da kina cikin ɓacin rai, kina cikin damuwa, kuma ya zalunce ki. Allah ba zai tambaye ki ba a kiyama cewa kin tauye hakkin mijinki, amma shi Allah zai tambaye shi cewa yaya aka yi ya je ya zauna ya ƙi ya dawo da wuri yana cutar da iyalinsa suna zaman jiransa. Kin ga da aje a yi muɗalabar haƙƙai ne, hakkoki guda biyu a kiyama, ai gwanda a nemi hakki ƙwaya ɗaya, wannan shi ya fi.
Mijinki ba daidai yayi ba, mijinki ya zalunce ki. Kuma a nan nake amfani da wannan dama ina nasiha da jan kunne ga mazaje da suke tafiya suna doguwar hira. Allah shirya da ku. Ko jiya ɗin nan an kama fatawa da wani rikici da wata mata take da mijinta, ce wallahi malam sai ya kai ƙarfe 3n dare bai dawo ba. Ƙarfe 3. Yanzu dan Allah baiwa ka ajiye, dan girman Allah baiwa ka ajiye, ko mota ce ka ajiye ta tana diri, ba ta yi bacci ba, ba ta rufe kanta ba, ai ka zalunce ta. Wallahi ba daidai ba ne wannan dogon hira da kuke yi, ga ɗebo zunubi da kuke yi, ga saɓan Allah da kuke yi, ku ta zagin mutane a wurin hiranku, ku ta kallon matan mutane a wajen hiranku, ku ta hiran siyasa kuna zagin wasu mutane a wajen hiranku. Kun ga tauye hakkin iyali. Mutum matarsa ta yi magariba, tun magariba mata suke shiryawa wallahi. Mace ta yi wanka, ta gyara jikinta, ta kai abinci ainihin sitting room inda miji zai ci abinci, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta sa turare, tana ta zaman jira har ta gama duba wayarta har ta gyangyaɗi. Halinmu bai da kyau wallahi. Ko mutum ya dawo gidan mai kwan ya tsaya kula da matarsa sai ya kama wayarsa, waya zai ta dubawa. Yau bala'in da yake damun mata a gida, waya waya da namiji ya dawo kawai wayarsa yake dubawa kawai, ba matarsa yake dubawa ba. Yanzu wayoyinku su ne matanku, wayoyi sun zama kishiyoyin mata. Wannan zalunci ne. To amma kai injiniya, ina gani ya kamata a bata mafita akan wannan. Idan kin hana shi buƙatarsa ta aure da niyyar ki ladabtar da shi ne don ya daina, wannan halal ne. Ma'ana ki masa wani abu don ko zai daina, wannan zai sa ya ji haushi, ya ga ya matsu, ba a bashi biyan buƙatarsa ba, ya yi ƙoƙari gobe ya dawo da wuri. Ki ce in kana so ka rinƙa dawowa da wuri ƙarfe kaza, inda wannan niyyar kika yi, ba wai kin haramta masa kanki har abada ba. To wannan ba laifi ba ne a iya ijtihadi na da fahimta ta. Allah maɗaukin sarki ya gyara halinmu, kuma Allah muke roƙo ya sa mazajen da suke zaluntar matansu, mazajen da suke zaluntar matansu su ji tsoron Allah. Irin wannan fatawar na bayar akan matar da mijinta ya batta a gida ba ci ba sha ga 'ya'ya, kurin sai dai da daddare zo ya neme ta. Ta ce malam yanzu shi kenan kawai bai bani ci ba bai bani sha ba, kuma shi ya zo ya nemi buƙatarsa. Na ce in kika hana shi, kika ce sai ya baki ci da sha, baki saba wa Allah ba. Ina so yan uwa su rinka fahimtar waɗannan fatawoyin, saboda an tauye mata hakkinta, kuma wannan hanyar shine za ta bi ta dawo da hakkin. Baya jin aya, baya jin hadisi, amma aka haramta masa, aka hana masa buƙatar tasa da zai yi da matar. In wannan zai sa yarda ya daina, ya bar wannan abin da yake, to kin taimake shi, kin yi ma jihadi. Amma akwai zalunci wallahi, ko ba a ba da fatawa ba, ka bar mace ba cin rana, ba na dare, ba na safiya, ba kuɗin makarantar yara. Ta ce ita take fita ta buge-buge ba ta nemo abin da za a ci, wai kawai da daddare sai zo kwankwasa mata ƙofa, wai kuma zai zo kwanta da ita. To baiwa ka ajiye, ya kamata ka ji tsoron Allah wallahi. Zalunci ne wannan. Kuma irin wannan wallahi idan alkali ya samu irin wannan, wallahi ya kashe auren nan, wallahi ya kashe auren. Matuƙar shedanci da shakkiyanci ya sa mutum ya bar iyalinsa, ya abandonin iyalinsa, ya zubar da su. Kun mai da mata bayi, kuna azabtar da su. Mutum bai zai je nemi abin da ya kamata bai zo kula da iyalinsa. In talauci ne da mutum ba yanda zai, wannan wani abu ne ba yadda za mu yi. Amma tsakani da Allah, fi sabilillahi, mutum kawai ya je ya shiga sharholiyarsa da shirmansa, ya bar iyalinsa, baya take responsibilities su, baya ɗaukar nauyinsu. Wannan ba daidai ba ne wallahi. Allah ganar da su.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance tana bin bashi amma an ƙi biyanta, kuma ba kuɗin ne babu ba, sai ta samu jakar wacce take bi bashi ta ɗebi iya kuɗin da take bi bashi. Shin ta yi sata ne ko kuma dai yaya?
A'a, idan ta yi bayani ba sata ta yi ba.
Bayan ta ɗiba kenan?
Eh, idan ta yi bayani sai da ta ɗauke ta ce wance wance ina bin ki kuɗi kin ƙi ki biya ni. Da haka na samu kuɗi a jakarki na ɗauka. Ba sata ta yi ba. Ille so kwa je ku haɗu a gaban alƙali. Amma dai sata ba sata, ai duk abin da mutum ya ɗauka ya yi bayani ba sata ya yi ba.
Eh, ta yi bayani.
Ina fatan kana fahimta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sannan abu na biyu shine Ba kuma ta wannan hanyar ce ake karɓan bashi ba. Sai ki yi mata magana, kin yi kin yi, ta ƙi ta biya, sai a kai ta ƙara, a kai ta wajen jami'an tsaro, a kai ta wajen alƙali. Amma dai a nan gurin malamai suna faɗa akwai zobe da ake yi. Kamar mutum kana bin sa yana bin ka bashi, ya zamiya. Kamar kana bin mutum bashi sai baka kuɗi ya ce a je a siyo mai masa kaza, sai ka ce a dama ina bin ka 7,000, sai ka a cikin 20,000 da ya baka sai ka zare 7,000 ka je ka siyo mai abin 13,000. To wannan bai halatta ba, zamiya bai da kyau a shari'a, kamar cin amana ne, zamba cikin aminci ne, duk da cewa kana da haƙƙi a kai. Amma ita wannan matar ni fa a fahimta ta, ta yi ƙoƙari kuma ta ƙwaci kuɗinta. Kawai matsalar ita ce yanda ba za a iya baki fatawa a ce kai tsaye halal kika yi ba, ai zai iya yiwuwa kuɗin da kika gani a jakar ba kuɗinta ba ne. Na biyu, zai iya yiwuwa wannan kuɗin kuɗin mijinta ne, kuma karɓan kuɗin nan, ɗaukan kuɗin zai iya kashe mata aure, kin ga kin yi ba daidai ba. Zai iya yiwuwa kuɗin adashe ne, zai iya yiwuwa, zai iya yiwuwa. Don haka shi ma wannan hanyar ba daidai ba ce na karɓan bashi da kake bin mutum. Ina fatan ana fahimta. Amma sai ki bayani, ki ce wance na ga kuɗi a jakarki na ɗauka. In ta yi shiru shi kenan. In ta ce wallahi tallahi ba kuɗina ba ne, kuɗin su wane ne, to mayar mata kuɗinta, sai ki zauna lafiya, kuma a lahira Allah zai biya ki. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ƙanwar mahaifiyarta ce aka yi aure wata 6 da suka wuce, to amma bata tare ba. To ana shirye-shiryen za ta tare, an yi siyayyan kayan ɗaki da su kayan kicin. Ba ta tare ba sai Allah ya mata rasuwa. To shine suke tambaya mijinta zai ci gadonta, sannan wai ta ce dai wai zai ci gadon har albashinta tunda ma'aikaciya ce. Ina ga tana nufin ko gratuity dai tunda dai.
To ai matarsa ce, kawai tambayar da za a yi matarsa ce. Tunda an yarda matarsa ce shikenan zai ci gadonsa, za ta ci gadonsa. In shi ya mutu za ta ci gadonsa, in ita ma ta mutu zai ci. Kuma ba mamaki tarewa ne na al'ada ba a je, watakila ya ɗauke ta ma ya je ya sadu da ita a wani wurin ko sun tafi unguwa. Wata shidan nan zai wahala a ce mutum a irin wannan yanayi da ake ciki ya ɗaura aure da mace bai je wani abu da ita ba. Da haka za ta ci gadonsa, zai ci gadonta. Ba abin nan gratuity ba, har albashin duk abin da ya kama zai ci gadonta. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce Allah ya saka da alkhairi malam, tana da ƙaramin ciki, da Allah wace addu'a za ta dinga yi ta samun kariya, sannan kuma wace addu'a za ta yi ta samun sauƙin naƙuda?
Na farko na sha gaya muku a fatoyi da karatuka cewa shi Alƙur'ani wuridi ne, Alƙur'ani magani ne, shifa ne. Da haka ina miki wasiya ke mai ciki ki ɗauki Ƙur'ani ki rinƙa karantawa da ikon Allah. Mun gaya wa ɗalibai mun sa sun karanta, wata ma mai cikin sauka take tana zuwa tana dawowa, ta sauke cikin ta lami lafiya sulub, ta fitar da ɗanta ba ta da wani damuwa, saboda ta mai da Ƙur'ani shine wuridinta. Ni ba da wata addu'a da zan baki sama da karanta Ƙur'ani. Na yadda da Ƙur'ani, na aminta da Ƙur'ani, kuma ni na jarraba karanta Ƙur'ani in yi addu'a, ni na ga tasirin wannan. So wallahi ko ina ni abin da nake faɗa, duk wanda yake da wata buƙata yake so Allah ya biya mai da wuri, ya rungumi Ƙur'ani kurum, ita karanta shi yana maimaitawa yana tawassuli da shi. Bayan nan ki samu zuma mai kyau, original zuma ta saƙa, ba zuman bazar ƙwaila ba, ba zuman siga ba, ki rinƙa sha. Yana taimakawa wajen sauƙaƙa naƙuda, yana taimakawa wajen haifan ɗa da lafiya da basira da ƙwaƙwalwa. Abu na uku, amfani da ruwan zamzam. Duk mai cikin da take amfani da ruwan zamzam ina mata albishir za ta sauka lafiya, saboda manzo Allah ya ce ma'u zamzam lima shuriba lahu, ki sha zamzam ki yi addu'a, duk abin da aka roki Allah akan ruwan zamzam aka sha Allah yana karɓa. So ki lazimci wannan, kuma ki kula da lafiyar ki, duk dokar da likita ya faɗa a kiyaye, ya kamata ki ƙoƙari ki kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah ya saka da alkhairi. Ta ce wannan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ta ce su biyu ne a wajen mijinta. To ita tana da 'ya'ya bakwai har da 'yar shekara 20. Sai ya ƙara aure, amaryar tun kafin ta fara haihuwa komai in ya zo rabawa daidai yake ba su, daidai da sabulu da kayan abinci. Idan kuma ta yi magana ko nata ta ce nata ya ƙare, ya ta faɗa, ya ta faɗa. To shine take cewa don Allah wane nasiha za a yi?
Magana ta Allah, Ya ku maza, Allah ya jiyar da ku wannan saƙo. Maza, Allah ya jiyar da ku wannan saƙo. Duk wanda yake da mata ɗaya, biyu, famala ila ihdahunna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu bai yi mata adalci ba, zai tashi ranar tashi alƙiyama wa shiqquhu ma'il, ɓangaren jikinsa gaba ɗaya a shanye yana jan ƙasa. Skeleton zai tashi, paralyze zai tashi a kiyama. Haɗari ne mutum ya haɗa mata guda biyu, uku, huɗu baya adalci tsakaninsu. Wallahi sai ka ƙwammace baka ji daɗin wannan aure da kai ba, da guda ƙwaya ɗayan nan ka haƙura ka mutu da ita, a tambaye ka akan ƙwaya ɗaya shi fi alheri ɗan uwa akan a tambaye ka akan mata biyu, akan mata uku. So ya kamata ka ji tsoron Allah, ya kamata ka kiyaye, ya kamata ka yi taka tsantsan. Abu na biyu, duk mutumin da yake da mata biyu, da mai 'ya'ya da mara 'ya'ya, ga yadda ake rabon abin duniya idan an samu. Idan ka zo za ka yi sayayya a kasuwa, za ka saya ne na matanka, iya kayukan matanka ka saya musu, wance ganata, wance ganata. Sannan sai ka irga 'ya'yanka gaba ɗayansu, da na 'ya'yan Binta, da na 'ya'yan Delu, da na 'ya'yan Shatuwa, da na 'ya'yan waye, duka gaba ɗaya. Ka ga kayuka nawa ne 'ya'yanka, sai ka siya wa 'ya'yanka. Idan ka zo ka sai ka ce ke gana ki, ke gana ki, wannan kuma na yara ne, a raba wa yaran nan equally, a raba musu daidai wa daidai. Misali in abin da za a iya rabawa daidai wa daidai ne. Idan kuma kayan ɗinki ne, sai a raba kowa iya girman shi. Idan kayan abinci ne, matar da take da 'ya'ya uku, huɗu, to dole idan ka zo za ka bata na kanta kuma za ka bata na 'ya'yanta. Zalunci ne, zalunci ne ya ku maza, zalunci ne ya ku maza. Mutum ya zo yana da mata, yana da mata guda biyu, ɗaya da 'ya'ya, ɗaya ba 'ya'ya, ya rinƙa raba musu kason kuɗin cefane ɗaya, ba daidai ba ne. Misali in ba ku gane ba, don sai na yi dalla-dalla akan wannan bayanin. Mutumin da yake da mata, wannan tana da 'ya'ya biyar, wannan tana da 'ya'ya ɗaya, da ya zo yana raba musu kuɗin cefane 10,000 10,000, zalunci ne. Ya za ka yi ka ba wa mai 'ya'ya biyar 10,000, ka ba wa mai ɗa ɗaya 10,000? Haza zulmun, tilka idan qismatun diza. Manzon Allah ya faɗa a hadisi cewa idan ya samo abu zai raba wa iyalinsa, ya Ubangiji, ga abin da na iya rabawa na yi adalci tsakanin matana, kada ka kama ni da abin da ba zan iya yi ba. Annabi ya koya mana yin adalci. Don haka ka ba wa 'ya'ya daban nasu, ka ba wa kuma iyayensu daban nasu. In kuma ba za ka ba wa 'ya'ya daban ba, to sai ka ƙiyasta ka ga me za ka ba wa mai 'ya'ya mata, mai 'ya'ya, me za ka ba wa mara 'ya'ya. Ya kamata a ji tsoron Allah. Yanzu ko irin naman layya ne, wai sai a zo rabo, wannan ɗakin ganata, wannan ɗakin ganata. Idan an zo kawai wacce tana da 'ya'ya 10 fa, wannan kuma amarya ce, wai sai a ɗauko yanda aka kawo cinyar saniya aka ba wannan, haka ita ma wannan za a ba ta cinyar saniya, ita kuma ta je ta rikici da 'ya'yanta. Ka shiga hakkin matarka wallahi, ka cutar da ita. Wani abun ma 'ya'yanka ne za su cinye. Haka sabulu fa wallahi wani yake ga wata mata take ga sabulu fa, sabulun wanka. Yanzu dan Allah iyayena, yanzu dan Allah 'yan uwana maza, yanzu ba kwa jin tsoron Allah, mutum ya je ya siyo sabulu sinki biyu, ka ba wa mace mai 'ya'ya biyu sinki ɗaya, ka ba wa mace mai 'ya'ya bakwai sinki ɗaya. Dan girman Allah daidai ne? Shi yasa wanda ya waye a gidansa, kawai in na zo zan raba muku ku mata, kowa sabulu bibbiyu nata ne wannan. ‘Ya'yana kuma ƙwaya nawa ne? Ina da ‘ya'ya da ‘ya'yan wanci da ‘ya'yan wance, ina da ‘ya'ya guda 12. Kawai zan siyo sabulu ɗai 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 ɗai, kowane yaro yana da sabulunsa guda ɗaya. Ke mai ‘ya'ya biyar, ɗebi sabulu biyar na wance da wance ne. In ka ga dama ma ka kori iyayen, ka kira yaran ka raba musu. Haka abinci, idan kana raba abinci, dole wacce take da ‘ya'ya da yawa abincinta ya fi yawa. Haka idan naman layya za ka bayar, haka idan kaza da sauransu. Ya kamata maza ku ji tsoron Allah, ya kamata ku kiyaye. Duk wanda yake wannan, ina jiya masa tsoron ya mutu ya je gamu da Allah. Za ka yi mamaki idan ka sauka a kiyama kana irin wannan ɗabi'a, Allah bai zai ƙyale ka ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce a kwanakin nan ba ta da tunani wai sai na mutuwa. Ko bacci take yi ta dinga mafarki mutuwa, mutuwa, mutuwa. Duk da dai ta ce ta san dole ne za a mutu, to sai ake ce mata wai shaidanu ne. To me gaskiyar?
To tunani na mutuwa abu ne mai kyau a yi.
Amma ya kasu kashi-kashi. Mutum ya rinka tuna mutuwa, ko a hadisi ya zo ai uzkuru hadimal lazzat ko hadimal lazzat, annabi ya faɗa ku rinka tuna mai rugurguje jin daɗi shine mutuwa, rayuwar kabari. An so a yi tunanin mutuwa yar uwa, amma kuma duk tunanin mutuwan da ya wuce hankali, ya wuce hayyaci, to wannan kuma ya fita daga tsari na shari'a, ya shiga layin shaidanu da aljanu. Shaidanu, bincike ya tabbatar mana shaidanu aljanu sukan iya shiga jikin mutum su ta bashi tsoro. Shi ai shaidan mugu ne, ai aljani mugu ne, ita tsoratar da ke kawai burinsa kina firgita kina tsorata. Don haka wannan abin da ya same ki, ina baki shawara ki je ki nemi malaman ruqiyya, ki nemi malaman da suka san yaya ake maganin irin waɗannan shaidanu, su baki ayoyi da zaki je ki ta karantawa, su baki ainihin wato aurat, azkar da zaki rinka karanta don ya wuce hayyaci, saboda ai naki ba na hankali ba ne ba. Tunda normal mutum baya irin wannan abin da kike yi, a ce kullum kullum ba kya iya bacci, kina ta kuka, kina ta kaza. A wannan sai an je an nemi magani, kuma in kin dage da zikiri da yawan karatun Qur'ani, Allah zai yaye miki, Allah ya warkar da ke.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana so a mata bayanin yadda ake yi wa jariri huɗuba in an haife shi, sannan kuma ya halaccin yi wa jariri kaciya.
To na farko dai Allah ya raya abin da aka samu, Allah ya raya abin da aka samu. Duka waɗannan bayanai akwai su, za a same su a cikin littafin Ibn al-Qayyim, Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud. Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud littafi ne yana da kyau, akwai shi da turanci ma an fassara shi na Ibn al-Qayyim. Gaba ɗaya duk abin da ya shafi harkar haihuwa, harkar jarirai, harkar ɗaukan ciki, harkar sa suna, harkar yankan abin yanka, harkar menene, duk akwai a ciki. Ya yi bayani, ya kawo hadisin Imam Abu Dawuda, ya kawo riwayoyi daban-daban dangane da ya ake wa yaro huɗuba. Na farko, zan yi bayani a dunkule yadda ake wa yaro huɗuba ko yarinya huɗuba. Idan aka yi mutum haihuwa, a ranar da aka masa haihuwa yana da dama a ranar ya daga yaron sai masa huɗuba. Menene huɗuba? A kira sallah a kunnensa na dama, kiran sallah. Ibn al-Qayyim ya ce hikimar fara kiran sallah a kunnen yaro don ya zama an shigar masa da sunan Allah cikin kunnensa yana zuwa duniya. Ibn al-Qayyim ya ce hikimar kiran sallah a kunnen yaro na dama idan an haife shi don ya rinka jin tauhidi, ya ji kaɗaita Allah, ya rinka jin kabarbari, to ana kyautata zaton zai rayu alal Islami wal iman. Bayan an kira sallah, sannan kuma za a yi masa at-tahnik, kamar yadda ya kawo hadisin kissar Anas dan Malik dangane da abin da ya faru a gidansu, a yaron da Ummu Sulaim ta haifa da aka sa masa Abdullahi, an kai shi gurin manzon Allah a mai taniki. Taniki shine a samu dabino ɗanye a tauna ruwansa, sai ka ɗebo a matsayinka na uba, ka ɗebo a harshenka ruwan dabinon, ba diddigar dabinon ba tunda bai fara cin abinci ba, ruwan zaƙin miyau ɗinka sai ka ɗiga a bakin yaron, ka sa masa, ka goga masa ko yarinyar. Hikimar shine abu na farko da ya fara shiga bakin yaron shine yawun ubansa, albarkacin ubansa. Shi yasa suka ce ko uba zai iya taniki, ko wani babban malami zai iya, tunda manzon Allah kaga ɗan da aka yi masa Abdullahi ai ba ɗan shi ba ne. Da haka ya halatta wani wanda ake kyauta mai zato a kai shi yayi wa yaro huɗuba, ya ainihin mai tahnik, ya sa masa miyau ɗin nan da dabinon nan a bakin shi, sannan a ɗaga yaron a yi mai addu'a ko yarinyar, Allah ya sa ya zama ɗan aljanna, Allah ya sa ya zama mai lafiya, Allah ya sa ya zama mai bin iyaye, Allah ya sa ya zama mai arziki, Allah ya sa ta zama mai kare farjinta, Allah ya sa ta zama mai biyayya, Allah ya sa ta zama mai bin mijinta, Allah ya ba ta zuri'a ta gari, Allah ya sa ya zama babban malami, Allah ya sa ya zama jagora, ya zama shugaba, Allah ya sa ya zama kaza. Duk abin alheri a roƙa wa yaro. Sannan sai uba ya ce wasammaituka bi kaza, na sa maka suna Abdullahi. Uban ne yake sa suna, ba uwa take sa suna ba.
Sai dai in uba ya ba da dama uwa ta sa suna. To wannan shine huɗubar da ake wa yaro. To akwai ƙarin bayani. Akwai riwaya da ta zo ta ce ana yin ainihin wato a ta da iƙama a kunnen hagun. To riwaya ce da'ifiya, bata inganta ba. Duk Ibn Qayyim ya kawo a cikin wannan littafi, bata inganta ba. Yin kiran sallah a kunnen hagun din bai inganta ba, bai tabbata ba. Amma wannan kiran sallan akwai riwaya da ta inganta, riwaya hasana, malamai suka inganta, riwayar Abu Dawuda da sauran malamai. Sannan abu na biyu, shi kansa wannan tahanikin da ake faɗa, wasu malamai suna cewa ya shafi annabi ne kawai, khususiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma'ana sai annabi ne kadai shi ya kamata ya yi, in ba shi ba ba wanda zai yi. Akwai wasu wannan ra'ayin, ko da za ku ji wasu malamai suna ba da fatawa akan haka. Wasu kuma suna ganin tunda ba annabi kuma an kai ne a nemi tabarruki a wajen annabi, so duk wanda ake tsammanin akwai albarka a tattare da shi babu laifi za a iya zuwa a kai masa ya yi, ko kuma ubansa ya masa. Wallahu ta'ala a'lamu.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai mai hukuncin wanda kullum in ya zo sallah sai ya yi ƙabli. Ta kasa ganewa da gangan yake yi ko kuma yaya, amma kullum duk sallah sai ya yi ƙabli.
Wannan yana da matsala gaskiya. Ko dai mutum ne mai yawan mai wasuwasi, ko kuma wani wuridin aka bashi ko wani tsarin aka bashi, ya kamata a tambaye shi me yasa yake yin ƙabli kullum. Dan gaskiya bai kamata sallah ta zama kullum ana mata ƙabli ba kullum. Shi kullum a cikin kuskure yake a sallarsa kullum. Idan limami ne ya kamata a canja shi gaskiya. Sannan kuma idan kina kusa da shi ya kamata ki tambaye shi. Amma dai in dai har ya zama kullum kullum, to sai ba zan iya ba da fatawa akan me zan ce ba, saboda ba a san uzurinsa ba. Ko haka aka koya mai sallar, ko kuma mai yawan mugun wasuwasi ne. Akwai malaman fiqh da suka ba da fatawa cewa duk wanda yake da wasuwasi kullum in ya gama sallah ya sujada ba da salami. To amma dai na ji wasu malaman suna suka akan wannan fatawar, cewa za a ce kullum sallar mutum ya ƙara wata sujada guda biyu kenan fa. Ya canja ainihin yanayin sallar da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mutane. Da haka ya kamata a tuntuɓe shi, kuma idan ana bin sallah ne ya kamata a canja wani. Allah ganar da mu, wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma ina ga kamar mun amsa ta irin dai tambaya ce ta ce mijin dare ne yake damunta kuma yana barazana ga aurenta. So za mu tsallake ta mu tafi tambaya ta gaba. Ita ta ce ta kasance tana mafarkin ana saduwa da ita ko wasu, wataran ta ga mutane, wataran ma ta ganta a cikin lesbians, mace mai nema masu maɗigo kenan take ganinta. So abin yana damunta, wataran ta ga mutane, wataran ta ga aljanu. Kuma ta ce ta kasance ita ko shiga banza ba ta yi, ko mayafi ba ta da shi, kayan ta duk hijabi ne. To tana neman a taimaka mata da addu'a da kuma shawara.
To ita ma dai wannan dai ta faɗa hannun wannan aljanu da suke auren mace. Wani aljani ne ya aure ki kawai yake ta ta'adi da ke. Da haka sai ki koma ki nemi malaman ruƙiya na sunna da suka san addu'o'in da ake karantawa wajen samun kariya daga waɗannan shaiɗanu. Kuma wannan shi kansa ai alamun da ke faɗa cewa kina kiyayewa sai yake nuna shaiɗan ne a tattare da ke. Ki yawaita suratul baqara, ki yawaita karanta ta, ki mai da ita wuridi kullum kina karanta ta kina sauke ta. Ki yawaita zama da alwala, ki yawaita karanta falaki da nasi da qul huwallahu ahad. Ki nemi habbatu sauda, ki nemi zaitun, ki nemi turaren miski, ki karanta waɗannan ainihin addu'o'i. Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi har zuwa ƙarshe. Ki karanta Fatiha da yawa da yawa a ciki, karanta ayatul kursiyu da yawa da yawa a cikin habbatu sauda, zaitun, miski. Sannan ki karanta falaki da nasi da yawa da yawa a ciki, ki rinka shafawa a jikinki, insha Allah za ki samu waraka. Kuma kar ki rinka kwanciya ba alwala, ki rinka kwanciya alwala, kuma ki rinka kwanciya a ɓangaren ki na dama. Idan kuma ba ki da aure, ina ba da shawara a je a yi aure. Allah ya aurar da ke. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambayar ta ce ta sa an wata ce ta sa aka karanta mata ayatul shifa, to da ta shafa da aka mata addu'a sai ta ji daɗi, sai ta ɗau kuɗi ta bayar. To me halaccin kuɗin nan, ta ci halal?
Ba laifi ba ne idan mutum wani ya masa abin alkhairi, ko malami ko ba malami ba, ya maka taimako ka bashi a tallafi, wannan halal ne. Manzon Allah sallallahu alaihi akwai hadisi sai riwayar Bukhari, wani sarki, wani babban mutum, a kunama ta cije shi ya rasa yadda zai yi. Sahabbai suka zo wuciya suka yi mai ruƙiya, suka yi masa magani, ya samu waraka, ya ɗauki abin arziki ya ba su, har sai da annabi ma ya ɗan taɓa abin da aka ba su ɗin. Da haka ba laifi ba ne don wani ya yi miki wani abin alheri ko addu'a ko ruƙiya ko wani abu dai na kyautatawa, sai kika bashi wani abu na ihsani, wannan ba laifi ba ne, kuma kuɗin da aka ci ɗin halal ne. E, kawai abin da malamai suke ta bayani shine masu buɗe shagunan ruƙiya suna mai da shi sana'a. Wannan ya saba wa tsarin salaf, magabata na ƙwarai. Mutum ya buɗe shagon addu'a ana ba shi kuɗi, ai ita addu'a ba garantin an karɓa ko ba karɓa ba. Ya za ka karɓi kuɗi a wajen mutum akan abin da baka da tabbacin an karɓa ko ba a karɓa ba? Ya za ka karɓi kuɗi akan aikin da babu garantin ya yi ko bai yi ba? Da haka bid'a ne, sabon abu ne mutane su rinka buɗe shaguna suna neman kuɗi. Amma ba laifi mutum ya buɗe guri yana yi wa mutane ruƙiyya, sai aka ba shi taimako kamar yadda sahabbai suka yi, aka ba su taimako ya karɓa. Amma ka ga malami mai ruƙiyya yana sa bil 100,000, 50,000, mutum talaka ya zo sai a ce sai ka ba da kaza. To kai ba ƙur'ani kake karanta ba, ba hadisi kake karanta ba, akwai garanti, akwai tabbas ne abin da kai din Allah ya karɓa, aikin da kai Allah ya karɓa. Amma ba laifi a mutum ihsani. So ya kamata mutane su kiyaye kar su shigo da abubuwa sababbi a cikin addini. Fatan mu Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya kiyaye mu kuma.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce da Allah wace addu'a za a ba su su dinga wa yaransu Allah ya ba su ilimi mai albarka. Sannan take cewa mai hukuncin sallar nafila a zaune alhalin mutum lafiyar shaƙalau? Sannan kuma tambayar ta ta gaba ta ce ta yi rantsuwa ba za ta bar gari ba ba izini, kuma sai gashi ta yi tafiya, yanzu rantsuwan nan ya za ta yi da ita?
Na farko dai addu'ar da ake yi wa yara a kowa kowa ma na neman ilimi mai amfani, wa qur rabbi zidni ilma, Qur'ani ne wannan, wa qur rabbi zidni ilma, ko Allahumma ya alimu, ya kai mai ilimi, ya mu'allima Ibrahima, ya mu'allima Suleiman, ya mu'allima fulan, allimni ma yanfa'uni wa zidni ilman. Duka wannan malamai duk suna kawa, za a iya yi. Sannan tambayar ta ta biyu shine, ko ki da Hausa ma in kin ɗaga hannu ma kin roƙi Allah, Allah ka ba wani ilimi, ka ba wa ‘ya'yana ilimi, wani abu ne mai kyau za ki iya yi. Sannan ta yi bakance, ta yi rantsuwa ba za ta fita ta bar gari ba, kuma ta fita, sai ki je ki azumi uku lafiyayyu, ana bin ki bashi, shine maganin ka fara rantsuwar da kika yi. Sannan sai magana ta menene?
Sallah a zaune.
Sallah a zaune ya halatta mutum ya sallah a zaune.
Nafila kuma lafiyar ta ƙalau. Nafila.
Ita sallah a zaune tana da rabin ladan sallah a tsaye, kamar yadda hadisi ya tabbata a kai. Idan misali in kana tsaye kai sallan nafila za a baka lada 100. In misali za a baka lada 100, to in Allah ya so da idan kai a zaune za a baka lada 50. Da haka duk wanda yi sallah a zaune, mace ko namiji, to yana da rabin ladan sallar wanda yi ta a tsaye. Haka ya zo a cikin hadisi, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai me gaskiyar wanda ya fara yin sallar walha wai mutum ba zai taɓa tsallake ko rana ɗaya ba, wai saboda mutum in ya fara wai ya alƙawarin ba zai taɓa tsallakewa ba? Me gaskiya wannan magana?
Gaskiya ba haka ba ne, amma dai an kwaɗaitar cewa idan mutum ya fara duk wani aiki na ibada, ba sai sallar walaha kaɗai ba, duk wani aiki da ka sani na ibada idan mutum ya fare shi to ba a so ya daina. In dai ya fare shi ba a so ya daina. Ahabbul a'mali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Ayyukan da Allah ya fi so, ayyukan da Allah ya fi so wanda aka fi dawwama, komun ƙarancin su, komun ƙarancin su, in dai mutum zai dawwama yana yi komun kaɗan ɗinsa, to ya fi a ce yayi ya fara ya daina. Wannan ina jin mutane suka ɗauka suka ce wai mutum ya fara walaha bai zai daina ba. Ba a so ya daina dai, amma in ya ga dama ya bari shikenan, bai saba wa Allah ba, tunda ai nafila ne.
Yanzu wannan fatawar tasu ai za ta mai da nafila ta zama farilla kenan. Akwai rashin lafiya, akwai gajiyawa, akwai larurar rayuwa, akwai kaza, akwai kaza. Da haka mutum ya sallar walaha a lokacin da ya samu dama ya yi. In bai samu dama ba, in ma bai ba, Allah zai ba shi lada tunda bai samu dama ba ne. Amma magana ya riƙe ta ƙanƙanƙan a ce wai bai isa ya bari ba, a'a, ba haka ba ne. Wallahu alam.
Ta ce Allah ya ƙara lafiya. Wannan tambaya take wai kayan da mace ta fita daga takaba da su, wanda ta fita ranar da ta gama takabar, wai dole za ta iya ci gaba da sa su ko kuma sai dai ta kyautar da su?
Babu wani dalili a shari'a da ya ce wai kayan da mace ta yi takaba wai ba za ta ci gaba da sa su ba. Ya halatta ta ci gaba da sawa, babu laifi, ko ta kyautar da su ko ta sa duk abin da ta ga dama ta yi, duk ɗaya ne. Ina kira ga iyaye mata masu yaɗa maganganu na ƙarya akan harkar takaba, ku ji tsoron Allah. Ana yaɗa ƙarerai akan takaba ɗin nan, ku daina yi, bayi da kyau. Kuma duk macen da za ta yi takaba ko ta yi takaba, ta tambayi malaman sunna da suka karantar, suke karantarwa, za su yi mata bayani na daidai na shari'a. Ki je ki ci gaba da sa kayanki, ki je ki ci gaba da mu'amala da suturunki, ba wanda ya hana. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ta ce Allah ya ƙara lafiya, wai me hukuncin magana bayan an yi iƙama kafin mutum ya kabara ko shan ruwa, zai iya shan ruwa ko ya yi magana?
Ito abin da ya fi dacewa dai, abin da ya zo a shari'a, ana gama iƙama sallah ake tayarwa. Da an gama iƙama ana sada sallah, amma ya halatta a yi magana bayan an yi iƙama. Gashi ana cewa a daidaita sahu. Ga Abu Huraira a masallacin Annabi yana bin sahu sahu bayan an yi iƙama kafin Annabi ya kabbara harama. Imamu Ahmad ma ya ce a yi addu'a, a iya roƙon Allah tsakanin iƙama da kabbara harama, shi ma yana yi. Magana in dai ba ta wani duniya ne ko ta wani abu ba wanda zai iya kawo wargi da wasa, ya halatta a yi. Ya halatta. Amma magana cin abinci kuma kai gaskiya ba lokacin cin abinci ba ne. Illa wala Allah kamar mutum ya yi buɗe baki yana masallaci, an yi iƙama bai gama ba sai ya ƙarisa, wannan ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala alam. Amma kuma idan ya gama sai ya kuskure bakin shi.
Wannan ta ce wai mijinta ta ce dole sai ya sake ta, shi kuma ya ce dole sai an je wajen iyayenta. Wai to ta yi laifi da shi da itan, shine take so ta ce wai me halaccin hakan. Tambayar da ya kamar bata fito fili ba.
To, yawanci idan mace ta matsanta wa mijinta ta ce sake ta, sai ya ce sai an je wajen iyayenta, to baya son ya sake ta ne. Yana mata hikima ne. Maza suna da hikimomi da dabara. Kamar mace ta ce mijinta ya sake ta, sai ce kawo takarda, sai ta kawo, sai ya rubuta wani abu haka, sai ya naɗe, sai ya sa envelope, stapling, ya ce je ki kai wa iyayenki. Ba shi kenan ba, in ta addabe shi zai iya yin haka. Ba laifi ba ne idan mace ta nemi saki, mutum ya ce a je wajen iyayenta ta yi magana, shi ba zai sake ta ba sai iyayenta sun shaida. So yake a yi sulhu. Hanya ce da dabara na neman a yi sulhu in an je wajen iyaye, don ba za su bari a sake ki ba, tunda ba ki da wayo ke, bari a miki bayani. Mijin baya so ya sake ki, sulhu yake nema. Da haka idan aka je gurin iyayen, in ya tabbatar ya sake ki, kin saku. Idan kuma aka je gurin iyayen aka kada ke, aka ba shi haƙuri, aka rarrashe ki, sai ki dawo ki ci gaba da zaman ki na aure. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan tambaya take wai tasbihi da ake yi da hannu wajen ƙirge, za a iya yi da hannun dama duka hannuwan ko dole sai iya hannun dama?
Tasbihi da ake yi a idan an zo sallah ko ana zikiri, ana yi da hannu ne. Shi ya fi dacewa a yi da hannu ba da carbi ba, kuma da hannun dama ake yi ba da hannun hagun ba. Wannan hannun hagun tsarki ake da shi, wannan hannun dama haka ya zo a riwaya. Malamai sun yi bayani, Allah musu rahama, kamar yadda ya zo a cikin fiqhul adiya wal azkar na wannan Abdul Muhsin, wannan Sheikh Abdul Muhsin Ibn Abbad al-Badr hafizahullah, malami a jami'ar musulunci ta Madina, kuma malami a haramin manzon Allah. Duk da cewa akwai malaman da suke cewa ya halatta a yi da hannun hagun ɗin ma, ya halatta a yi da hannun hagun, wasu malamai haka suke faɗa.
Amma akwai wadda tabbas sun ingantar da a yi da hannun dama ne. Menene ya fi dacewa? A yi da hannun dama. A yi da hannun dama. Na yi magana akan carbi. Jama'a, amfani da carbi bai zo ba a shari'a. Sabon abu ne, abu ne da aka ƙirƙire shi daban. Asalin shi carbi ma Kiristoci 'yan cocin Katolika, Catholic Church, 'yan cocin Katolika su suke amfani da carbi. Za ka gansu a cocin suna da amfani da carbi. Wannan liman da ladan ɗin duk kowanne da matsayinsa. Sannan masu addinin Buda su ma kamar yadda ake faɗa, mutanen Indiya suna amfani da wannan. Don haka abin da ya fi dacewa mutum ya amfani da wannan. Ya zo a riwaya cewa fa innahunna mustantiqatun yawmal qiyama. Hannunka da za ka yi tasbihin nan da shi yana yin firici ran tashin alƙiyama. Kun ga hannun nan da Allah ya shi zikiri ake da shi yayi. Duk yanka guda ɗaya, yanka guda uku ne kowane hannu. To duk yanka ɗaya idan kai ɗaya biyu uku, ɗaya biyu uku, ka yi shida. Idan ka bi shi sau biyar ka yi 30, in ka ƙara uku ka yi 33, shikenan. Subhanallahi, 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 ɗaya. Subhanallahi, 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 biyu. Kaga shida shida shida. In ka tafi shida shida sau biyar ka samu 30. Ina fata ana fahimta. Saura maka ƙwaya uku. Da haka a rinka tasbihi da hannu shine fi dacewa, kuma shine ya zo a shari'a, kuma shine ya kamata mutane su yi. Kada mutum ya zo ya shiga abin da shari'a bata ce yayi ba. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa me hukuncin masu rubutun littafi da karanta shi, littattafan Hausa take nufi, da masu rubuta da kuma masu karanta.
Duk wanda ya ƙirƙiri labari na ƙarya, duk wanda ya ƙirƙiri labari na ƙarya ya rubuta wa mutane, Allah sai ya tambaye shi. Bai halatta ba a ƙirƙiri labarin ƙarya a ba wa mutane ƙarya, ko don a ba su dariya, ko don a sa su kuka, ko na makamancin wannan. Amma ana yin tamsiliya, kamanta abu, a ɗan kamanta, wannan ba laifi ba ne a yi abin da za a kamanta don isar da wani saƙo. To wani lokacin mutane suna wuce gona da iri, su je su ɗauko abu har ma suna kame da wani abun kamar ma shari'a. A zauna a gidan rediyo ana koya mutane ƙarya, ana ba da labarin ƙarya. Ka ga mace ta yi tagumi ta ko abin da ya shafi harkar soyayya, ko abin da ya shafi harkar rayuwa, ko abin da ya shafi kaza da sauransu. Wannan duk abu ne wanda yake bai kamata ba a mutum ya zo ya yi. Kuma mutane su wadatu da tarbiyyar Alƙur'ani da hadisi, su wadatu da tarbiyyar Alƙur'ani da hadisi. Kuma ga tarihin magabata nan, duk wani abu na hali na ƙwarai, in mun bincika tarihin musulunci za mu samu yana nan a rubuce. A duba tarihin musulunci, a zazzaƙulo, a isar da saƙo. Allah madaukin sarki ya ganar da mu.
Wannan ta ce ita da mijinta kusan shekara 2, duk sanda zai wankan janaba, a yadda ta faɗa, ruwa yake ɗiba kawai ya zuba a jikin shi. In ta masa magana ta ce ba haka, sai ta ce mai wai ba haka shari'a ta ce ba, shi kuma sai ya ce haka shari'a ta ce. To tana so wai a yi bayanin ya abin yake.
Yanda ake wankan janaba shine mutum idan ya zo zai yi bismillah, sannan ya ɗau niyya cewa zai yi niyya kai, sannan sai ya bismillah, yanwi summa yusammi, sannan sai kuma ya tsarki. Idan ya tsarki, yana da kala biyu na wankan janaba. Akwai sifatu kamal, akwai sifatu ijza. Sifatu kamal shine ya shigar da alwala a ciki, shine sifatu kamal, cikakken sifa kenan na wankan janaba. Sai ka yi alwala, sannan ka wanke kanka sau uku gaba ɗaya wannan ƙoƙon kan, sannan ka raba jikinka gida biyu ko jikin gida biyu, ka wanke ɓangaren dama har ƙasa, ka wanke ɓangaren hagun har ƙasa, sai ka wanke ƙafafuwa. Wannan shine sifatu kamal. Da haka ake wankan janaba. Akwai sifatu ijza. Sifatu ijza shine mutum kawai idan ya zo ya tsarkin nan, ya yi niyya, ya yi bismillah, in ya tsarki sai ɗebi ruwa sai ya watsa a jikinsa gaba ɗaya, ya tabbatar ko ina ruwa ya taɓa. To idan har mijinki haka yake yi, yana yin sifatu ijza ne, ya ɗebi ruwa ya jiƙa jikinsa gaba ɗaya. In dai ruwa ya taɓa ko ina a jikinsa, to wankansa na janaba ya yi. Wankansa na janaba ya yi.
Kuma ƙarin bayani, malamai suna faɗa cewa duk wanda i wankan janaba sifatu kamal ɗin nan, ba fa sai ya sake alwala ba, ba sai ya sake alwala. To ai dama yayi alwalar a ciki. Wasu ma cewa suke cewa alhadathu al-asgharu yandariju tahta alhadath al-akbar. Ƙaramin kari shine na alwala. Da zaran mutum ya yi wanka, in ya gama jikinsa da wanka gaba ɗaya, to automatically alwala ma ta shiga, ba buƙatar sai ya sake sabuwar alwala idan zai yi wankan janaba. Don haka idan har mijinki yana yin sifatu ijza ne, ya ɗebi ruwa ya watsa jikinsa, wankansa ya yi. Kina da gaskiya, shi ma ɗin yana da gaskiya. In ko kawai zuwa yake na gargajiya ba tare da niyya ba da ƙa'ida ba, to sai a ci gaba da mai wa'azi ya gyara. Wallahu ta'ala alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai me ake karantawa a cikin sujjadar rafkanuwa, ƙabli ko ba'adi?
Abin da ake karantawa a normal sujjada idan an yi sujjada, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, shi ake karantawa. Idan ma ko mutum ya sujjadar kaɗai ya kafa goshinsa ya ɗago, ya yi sujjadarsa ta yi, tunda sujjadar aka ce a yi. Amma abin da aka sani an yi sujjada ai ana yin zikiri. Irin abin da aka karanta lokacin da aka yi sallar farilla, to shi za a karanta. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta kasance tana jiƙewa ko yaushe da ta ji magana, ta yi magana da wani ko karatu ake ma dai, kuma ita ta ce ba wani abu ba ne dai, ba wani mummunan tunani take yi ba. To shine take cewa me ya kamace ta in za ta yi sallah, za ta dinga yin wanka ne ko kuma alwala ya isar mata?
Abin da take nufi da tana jiƙewa, tana da ƙarfin sha'awa ne. Tana da ƙarfin sha'awa, ko ta yi tunani ko ta karanta wani abu da sauransu. Ina ba da shawara duk wacce take da wannan ɗabi'a, ai maza a yi aure. Ai maza a samu mijin aure saboda gudun fitina, saboda gudun fitina. Allah ya aurar da ke, Allah ya baki mijin aure. In ana karatu a yi ƙoƙari a yi aure, a ƙarasa karatun da miji. Abu na biyu, hukuncin ki duk lokacin da wannan jiƙar ta zo miki, alwala ki ta warware. Alwala zaki ba wanka zaki ba. Yawanci ai ruwa ne na sha'awa yake zuwa, maziyi ne yake zuwa, ko ni'ima da take tare da mata. Akwai matan da suna da ni'ima da yawa a tattare da su, to wataƙila shine yake ta zuba. Kawai zuwa zaki ki wanke wurin sai ki sallaki. Wallahu ta'ala alamu.
Wannan ta ce ta kasance in ta yi sallar asuba tana zama saboda wai tana da kwaɗayin ta samu ladan hajji da umara da aka ce cikakkiya idan wanda ya sallah ya zauna a wajen. To amma ta kasance idan tana zaunen, mai gidanta yakan sa ta aiki ta tashi ta je ta yi sai ta ƙara dawowa. To shine take tambaya tana da wannan lada ko kuwa?
To a ƙa'ida dai yanda hadisin ya zo sahihi, duk wanda ya sallah asubahi ya zauna a inda ya sallah ya ci gaba da zikiri da ambaton Allah har rana ta fito, yana da ladan hajji da umra tamaini tamaini tamaini. Wannan wata garaɓasa ce da manzon rahama ya bayar ga musulmi, ko mata ko maza. Duk wanda ya sallah asubahi ya zauna a inda ya sallah, kada ya canja wuri, ya ta zikiri ya ta ambaton Allah har rana ta fito, ya raka'a biyu, Allah zai ba shi ladan hajji da umra ba tare da ya biya kuɗin jirgi ya yi biza ba. To dangane da canja wuri, malamai sun saɓani. Wasu malaman suka ce ana nufin kar ya fita a cikin masallaci, kar ya fita a cikin masallaci. Don haka wasu sun halatta cewa idan mutum ya yi sallah a inda yake, in dai a masallacin ne bai fita ba, to yana da wannan garaɓasa. Kuma ina ba da shawara ga masallata, duk wanda Allah ya ba shi dama ya samu lokaci, ya rinka zama a masallaci bayan asuba yana zikiri har rana ta fito, ya yi raka'a biyu. Akwai samun albarka da alheri da ingancin rayuwa da samun hasken rayuwa da haske na imani. Allah ba mu ikon kulawa. Sai dai wanda yake da sana'a ko yake da aikin gwamnati, wannan kuma kaga bayan da zai dole dole ya fifita sana'arsa. To ita wannan mace ce mata aure, tana so ta yi, sai mijinta ya aike ta. To ta yi ƙoƙari ta gamsar da shi, ta ce mai ga wuridin da take yi kuma ga abin da annabi ya faɗa. Ya kamata mijin ya ɗan ɗaga mata ƙafa ya ƙyale ta ta yi shi yafi. Amma kuma idan ya ci gaba da sa ta ta yi ɗin, ta tashi ɗin ta je, in dai tana cikin gidan bata fita ba, Allah zai bata wannan lada, saboda ai larura ce ya zo mata, bara a haramta mata wannan lada ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ita ma su biyu ne a wajen mijinta, kwana biyu biyu yake yi, to sai kusan sati bai zo ba. Da ta tambaye shi sai ya ce mata ai ya zo ya buga gida, gidan a kulle. Shine to yake rama mata kwanakin, sai ɗayar ta ce wai an zalunce ta. To wai hakan ne ko yaya?
To Na farko dai mata suna da uzuri malam gaskiya. Wani lokacin mazaje sukan tafi su je su daɗe ba za su dawo da wuri ba, kuma yanzu ƙasa ba security, ba zaman lafiya. Yanzu daidai ne mace ta zo ta bar ƙofar gidanta a hangale, a wangale, ga ba aminci, wani ya zo ya shigo mata gida ya mata ta'addanci, kuma miji ya dawo shi bai da makulli a hannunsa, kuma in an rufe ta faɗa, watakila bacci ya ɗauke ta, ya kama hanya, ta kama, ya kama hanya, ya yi zuciya ya tafi. Ni ina ganin wannan matar da ta yi wannan abu, in dai ta rufe ƙofar nan ne saboda gudun kada a zo a yi mata ta'addanci ko sata ko wani abu, ba ta yi laifi ba, ba ta saba Allah ba. Kuma kai mai gida, kai ya kamata ka sa matarka ta rinka rufe ma gidan saboda kada wani ya shigo ya mata ta'addanci ko a zo a yi mata faɗe ko wani abu makamancin wannan, ko 'ya'yanka, ko a ɗauke maka wata dukiyarka. Lokacin da ka zo ka samu ƙofa a rufe, sai ka kwankwasa, ka yi haƙuri, waye ne? Ka ce ni ne mai gidanki wane, ka faɗi sunanka. In yaro ne, ka ce ni ne babanka wane. Kada mutum ya zo yana sallama ana waye, ya ce ni ne, ni ne. Wata rana an zo ana annabi sallama yana cewa waye ne, ana cewa ana ana. Annabi ya ce mutum zai zo ya sallama a gidan mutum ana tambayansa yana ana ana, ni ne, ni ne. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Ba daidai ba ne, kuskure ne. A na ɗaya kenan. Abu na biyu, sai ya tafi, sai ya koma gidan waccar matar. Ina jin alama injiniya kamar zuciya yayi ne. Ya je ya tare a gidan waccar mata har ya je mata sati guda. To kuma da ya dawo nan, sai ita matar sai take kilemin cewar yaya aka yi ya je daɗe a can? E, ya zo ne gida ya samu an rufe mai gida, da haka zuciya ya yi. To a nan gurin gaskiya mijin ne da kuskure. Ni kan bana ba da shawara wa mata su rinka barin ƙofar gidansu a buɗe gaskiya, amma dai ban san daga wani gari aka yi wannan tambayan ba. Amma dai in dai a Najeriya ne, to ko kuma ban sani ba, wataƙila a ƙauye akwai aminci. Amma dan mace ta rufe gida bai kamata namiji ya zuciya ya je tare a ɗakin wata ya sati har ya zo yana haɗa rikici ba. To mu tambayar ita ce, ya dawo sai yake rama kwanakin da ya yi a can, yake rama mata ita mai laifin da ta rufe. To ita kuma waccar matar amaryar sai take ganin an zalunce ta. A'a, in dai baki ji tsoron Allah ba, ke ne azaluma. Ai ya shiga hakkin yar uwarki. Ke daidai ne ki je ki riƙe miji sati guda? Kin san yana da wata matar, ita kwana a ɗakin ki, baki dawo da shi ba, baki ce ya koma, baki ce ya ji tsoron Allah ba. Kuma yanzu ya zo zai rama satin da ya kuma ki buɗe baki, ke ne mai tsatsaman baki, za ki ce wai an zalunce ki? Ba wani zalunta ki da aka yi. Mijin nan ya riƙe wuta sai ya cika kwanakin da ya yi sannan ya koma can. Wannan ba laifi ba ne kuma bai saba shari'a ba. Kuma mata ku ji tsoron Allah, ina daɗa jaddada muku, ku ji tsoron Allah. Shegen sa ido da tsananin tsiya da kuke da shi akan harkar wato sa ido akan namiji, kuma abin da yake ba ku da gaskiya wani lokacin ba daidai ba ne wallahi. Allah ba ku ikon gyarawa.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce wace addu'a za ta dinga yi, tana fama da firgici da mugayen mafarkai da ɓacin rai, wani addu'a za ta dinga yi a cikin in za ta yi kwanta?
Gaskiya duk wanda yake yawan fama da firgici da mugayen mafarkai idan ya kwanta bacci, to ina ba da shawara kamar da shari'a ta faɗa, a rinƙa yin alwala in za a kwanta. Iyaye ku koya wa 'ya'yanku yin alwala idan za su kwanta. Na biyu, a rinƙa karanta suratu sajida, a rinƙa karanta suratu tabara, suratu sajida da suratu tabara. Duk da wasu malamai sun yi magana akan ingancin hadisin, amma umuman karanta alƙur'ani in mutum zai kwanta abu ne mai kyau. Ko ba waɗannan surorin ba, annabi yana karanta ƙula uzu falaki da nasi guda uku uku da ƙul huwallahu guda uku, ƙur'ani ne, da karanta ayatul kursiyu. Duk wanda ya karanta ayatul kursiyu zai kwanta bacci, manzo Allah ya faɗa a hadisi, Allah zai turo masa ɗan gadi na musamman. Ɗan gadi na musamman Allah zai turo masa. Duk wanda ya karanta ayatul kursiyu zai kwanta. So yana da kyau a rinka karanta ayatul kursiyu kuma da karatu mai kyau, ba wai Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la taqultu haba wa zai karɓa wala Allahu Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad Allahu samad. Allah bai zai karɓi wannan ba. Nutsuwa zaki hajiya, nutsuwa za ka yi ka karanta cikin nutsuwa ba a cikin hayaniya ba. Shi yasa wasu suna yin addu'ar sai su ce ai muna yin addu'a amma ba mu ga amfanin ta ba. To ba daidai kuke karantawa ba, ba daidai kuke karanta ba. Ku yi ƙoƙari ku karanta daidai sai ku ga Allah ya karɓi addu'ar ku. Da haka wannan yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Mugayen mafarkai A rinka yin addu'a in za a kwanta, a rinka karanta Qur'ani in za a kwanta, a rinka karanta kwanciya ta hannun dama, a rinka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, a rinka shafewa a jiki. Idan ma yara ne su ma a rinka tofe su ana shafawa. Wannan in Allah ya so da idan Allah zamci haka za a samu waraka, wallahu ta'ala alamu.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wata baiwar Allah ce suna tare da ita, tana da aure, to amma ta kasance tana neman maza. Idan suka mata magana sai ta ce ai ita ma ba ta hanyar aure aka same ta ba. So sun yi mata nasiha, amma har yanzu bata canza halinta ba. Kuma ta kasance tana gaba da mahaifiyarta, wai saboda mahaifiyarta ba ta hanyar aure ta same ta ba. To sannan kuma take tambaya wai ya halatta ita wannan wacce ta rubuto tambayar ta gaya wa samarin ita wannan mai neman mazan cewa tana da aure, ya halatta ta faɗa musu?
Kai, wato wani abu sai dai in mutum yana jin tambayoyi zai mamaki. Kai jama'a, yanzu wani abu haka ya faru. Ku ji wannan, wai matar aure ce tana neman maza, kuma ƙawarta ta mata magana ta ce ai ba wani damuwa ba ne, ita ma ta san ba ta hanyar aure aka same ta ba, shi yasa take. To in ban da ke su ce ba da shashanci irin naki ba, to ina hakkin mijinki? Idan misalin mahaifiyarki ta je ta yi yawon banza ne ta same ki, to me yasa kika yi aure? Ai wannan auren ya baki wani kariya na musamman, ai wannan auren ai ya tsare ki. Ai wannan baiwar Allah ta ji tsoron Allah. Sunanki mazinaciya, kina zina matuƙar baki tuba zuwa ga Allah ba. Kuma babu dalili wai dan ke ba a hanyar shari'a aka same ki ba, hanyar daduro, hanyar zina mahaifiyarki ta same ke ma kina so ki gaji mahaifiyarki ne akan wannan aikin banzan. Wannan wani irin gajeren tunani ne? Wannan wace irin mata ce wannan baiwar Allah? Wace iri ce wannan? Wannan wani irin tunani ne wannan? Wannan wani irin rashin hankali ne wannan? Wani irin rashin sani ya kamata ne? Kuma abin da ya fi muni kuma, wai bayan wannan zunubin kuma wai tana gaba da uwarta saboda ba ta hanyar alheri ta same ta ba, ta hanyar aure ba. To idan uwar ta tuba fa? Idan uwar taki ta tuba fa? Kin zo kina fushi da wacce ta tubo, ta kila Allah ya karɓi tubanta, kuma har Allah ya rufe asiri, mijinki ya aure ki bai dogon bincike ba, bai san baki da uba ba, kuma ki zo kina ɗabbaka wannan sana'a mummuna a gidanki. Wallahi kin ji kunya. Kuma ina sanar da ke Allah yana cewa la taqrabu zina, ku daina kusantar zina, innahu kana fahishatan. Allah ya ce zina albasha ne kuma mummuna, cewa wai ita ma ta hanyar banza ne. Ki gaya wa waɗanda suke lalatan da ita cewa fa mata aure ne. Kai, in ta kama, in dan za ta gyara, ki ce wa mijinta, kar ki gaya masa directly dan auren zai iya mutuwa, ba ma so aure ya mutu. Ki rubuta mai takarda ki ce yalla bai, kai ƙoƙari ka sa ido akan matarka, tana ɗan yawace yawace, ka bincike ta. Ya ishe shi ishara in mai hankali ne, wa bil isharati allabibu yafhamu, da ishara mai hankali yake iya ganewa, ya sa ido akan matarsa. Wannan mata ku yi mata addu'a, Allah shiryar da ita, Allah ganar da ita. Na'am, mu je.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta kasance tana sallah a zaune lokacin tana da ciki. To yanzu ta haihu. To sai ta ce wai yanzu ma wallahi wai in ta je sallah ko asuba ta je sai ta yi raka'a ɗaya a zaune, sai ta tuna wai ba ta da ciki, sai ta tashi ta yi ɗaya a tsaye. Wai ta yi
Ban gane ba.
Ta kasance tana da ciki, sanda take da ciki ba ta iya sallah a tsaye, take yi a zaune. To yanzu ta haihu. To bayan ta haihun ma wai sai ya zama saboda sabon da ta yi, in ta zo sai ta yi sallar, sai ta yi raka'a ɗaya a zaune, sai ta tuna, sai ta tashi, wai ta yi ta yi ta daina, wai ta gagara.
Kin ga kake raina mana hankali da Allah, haba da Allah. Wannan wace irin kai, Allah sauƙi. Yanzu dan girman Allah jama'a, in za mu yi tambaya mu rinka faɗan gaskiya, mu rinka gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu duk wata mace da take da ciki daman a zaune take sallah? Mata 100 nawa ne suke da ciki har su gama ba sa yin sallah a zaune? Kaddara ke kina sallah a zaune saboda kina larurar ciki. An baki dama ne ki sallah a zaune saboda kina da larura. Ita ma larura sai shari'a ta yarda da ita. Wai ka ji wai fa har ta haihu, wataƙila ma tana shayar da yaro ko ta yayi, wai hete ta zama wai a zaune wai tana sallah, wai ta ce wai ta manta ne wai. Kina da wasa a sallah.
Kuma ina shaida miki abin da malamai suka ce, duk wanda yake da ikon yayi sallah a tsaye bai yi sallah a tsaye ba, yayi a zaune, bai da sallah. A nan zan barki kurin. Amma ba yanda zan yi da ke tun da kin ce wai mantuwa kike yi. To ya zan yi da ke? Kin ce mantuwa kike yi. Allah shiryar da ke. Wannan rafkana ne da sakaci da wasa da addini. Ki daina sallah a tsaye, ai a zaune, ki rinka yi a tsaye tun da lafiyar ki kalau. In dai kina so ki je kiyama Allah karɓi sallar ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ƙanwata ce mijinta ya biya mata hajji. To sai kuma ciki ta samu ciki. Wai sai ya kai ta aka mata wankin ciki. Shi ne take tambaya, amma wai dole ya mata, wai me hukuncin abin da
Ita ba ta da laifi, yankin ciki ya sa an zubar mata da ciki. Ita ba ta da laifi, ai tilasta ta aka yi. Amma bai kamata a zubar da ciki dan an biya kujerar Makka ba. Bai kamata ba gaskiya, ba daidai ba ne. Ai ɗa arziki ne ai. Kuma in Allah ya sa akwai rabo, ko bayan an haihu ma ai za a iya zuwa. Mata kar ku buɗe wannan ƙofa. In ƙaramin ciki ne kuma ai ana iya zuwa da shi. Ana iya yin diki dindimu. Wata matar ma tana iya yi da ɗan ƙaramin cikin ta komai da komai. Sai dai in cikin watanninsa bai kai laifin a zubar da shi ba, bai kai misalin an hura masa rai ba ko wani abu. Wannan ma ba ma so mu buɗe wannan ƙofar saboda wasu za su zo su yi ta ɓarna suna ta zubar da ciki. Allah ya ganar da mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta kusa da ƙarshe ta ce wai ya halatta sarki ya yi sakin aure? Shi mijin ne ya sa aka yi, sarki ne ya sakin aure, sarkin ban san na wane gari ba ne da yadda ta faɗa. To wai sakin ya tabbata ko kuma yaya? Shi mijin da ya ce tilasta shi aka yi ba dan yana so ba.
To ai injiniya, ni gwanda ma da ba faɗi sunan sarkin garin ba ai. Allah ya rufa mana asiri. Yanzu in ba da fatawa ya turo a naɗe ni, kaga ai abin bai yi ba. Kaga gwanda mu ragargazar da za mu yi ba a san wani sarki ba ne ba. To amsar ita ce sarki ya halatta a matsayinsa na shugaba, kamar alkali ne. Ya halatta ya iya sakin mace in akwai zalunci a ciki. Amma abin da ya fi dacewa a kai gurin alkali tunda shi ke hukunci da shari'a. In akwai zalunci ya halatta sarki ya shiga, ya intervening, ya fitar da haƙƙi, ya raba auren in akwai zalunci a ciki. Amma idan babu, son ra'ayinsa ne da son zuciyarsa ne, ko shi ko alƙalin bai halatta ba su sake wa mutum matarsa ba tare da wani dalili na shari'a a karɓa ba. Wallahu ta'ala a'lamu.
Wannan take cewa wai kuɗi kimanin nawa ne ya halatta a fitar da zakka, sannan kuma kadara ma ana cire mata zakka ko kuma yaya?
To a iya sani na in ban manta ba kamar miliyan 4 ne da wani abu ko? Za ka iya tunawa da ɗari nawa ne?
Ƙaruwa yake, kwanan nan na ga ya ƙaru.
Yana ƙaruwa ko?
Eh, ya ƙaru.
Miliyan 4 dai da ɗarurruka ne a kai. Duk wanda yake da miliyan 4 i sama to zakka ta kama shi, sai ya shirya, Allah ya ba da nasara. Ko mota yake da ita wanda ta kai
A kwana huɗu da ya wuce 4,919,000 da ɗari shida.
To 4,900,000, kusan dai miliyan 5 kenan a kwana 4 da ya wuce.
Ƙwarai kuwa. Eh.
A kwana 4 da ya wuce. To duk wanda yake da miliyan 5 ko yake da miliyan 4,900 akwai zakka a kan shi, akwai zakka a kan shi. Yaya ake fidda zakkan? Kuɗin ake haɗawa gaba ɗaya kashi 40, a raba kashi 40, kashi ɗaya shine. Yanzu wanda yake da miliyan 5 misali nawa zai bayar?
Miliyan ɗaya kenan. Afuwan.
Miliyan 5. Wanda yake da miliyan 5 in ka raba ta kashi 40, miliyan 5 ka raba ta kashi 40, to wannan kasan da aka samu shine zakkan.
40.
Kuma kowace dukiya ma gaba ɗayanta in aka haɗe ta kashi 40 a cire ɗaya shine hakkin Allah. Kadara ana mata zakka? Ana yi. Nawa ka samu?
125,000 a miliyan 5.
Allahu Akbar. Ka ji garaɓasa.
A shekara.
Gaba ɗaya a shekara guda mai miliyan 5 dubu ɗari da ashirin da nawa?
A shekara. Da biyar.
Da biyar kurin abin da zai bayar kenan. Wanda yake da kadara, wanda yake da kaya, wanda yake da kuɗi. Mai kadara ma ana cire mai zakka, gidan biredi ana cire mai zakka, filaye da aka siya don kadara su ƙaru su yi kuɗi ana cire musu zakka, gidaje na haya ana cire musu zakka, motocin haya ana cire musu zakka, komi na haya ana cire mai zakka. Amma ba a cire zakka akan gidan zama, motar hawa ko ta kai miliyan 1000 ba a cire mata zakka, gidan zama ko ya kai biliyan 1000 ba a cire mai zakka, rigar sawa ko ya kai miliyan nawa ba a, duk abin da mutum yake amfani da shi amfaninsa ne wannan ba a cire masa zakka. Da haka wannan shine dai Wallahu ta'ala a'lamu.
To mai tambaya ta ƙarshe ta ce mai yin tsarki da ruwa na kanumfari, suna amfani da shi ne mata wajen yin tsarki, shine take cewa wai idan za ta yi sallah sai ta sake tsarki da ruwa wanda yake ba na wannan kanumfarin ba?
To wannan kayan haɗe-haɗen ku ne na mata, ba za mu hana ku ba da kwashe-kwashen ku na neman gyara. Dan kam kullum muna cewa mata su rinka gyaran jiki. A mata suna tsarki da ruwan kanamfari, su suka san me yake ƙara musu. Wannan ni kuma ba babi na ba ne, ba ni shi zan faɗa ba, ban zo kansa ba. Amma dai na san akwai sirri a cikinsa, tsarki da ruwan kanamfari. To amma tsarki da ruwan kanamfari baya tsayawa a matsayin tsarkin shari'a. Duk wacce ta yi tsarki da ruwan kanamfari ta yi sallah fa sallarsa ba ta yi, sallarta ba ta yi ba. Dan ko ba ta yi da alma'u tahur almutahhir ba, ruwa mai tsarki mai tsarkakewa ba. Idan kika yi da ruwan kanamfari sai ki bi shi da farin ruwa, ko kuma ki fara yi da farin ruwa, kin yi tsarki sai ki zo ki watsa ruwan kanamfari a jiki, wannan babu laifi a ciki. Wallahu ta'ala alam. Yan uwa, nan za mu dakata insha Allah. Wannan ta kai ga mun amsa tambaya kusan 60 a zaman mun nan, ko 50 da nawa ne, 58, tambaya 58 ko 59 muka amsa, alhamdulillah. Kuma wannan amsa tambayoyi yana zuwa muku ne a sati sau ɗaya, kuma muna buɗe group ɗinmu ne a duk Asabar da Ladi don a turo wannan tambayoyi. Kamar yadda muka faɗa, na iyayenmu ne mata su suke turo da tambayoyi, shi yasa za ku ga tambayoyin gaba ɗaya na mata ne, ya shafi larurorin mata. To amma za mu buɗe group ɗin maza ma in Allah ya so yadda. Amma mun san mata suna cikin larurori, ba sa zuwa majalisi, ba sa zuwa gurin karatu, ba sa zuwa masallaci ana lakca, ba sa iya rubuta tambaya. Da haka ya kamata mu buɗe musu ƙofa don su ma su rinka tambayoyinsu a nan gurin. Kuma in kun lura da tambayoyin nan ne za ku rinka jin ku gane yadda gidajenmu yau suke. Da tambayoyin nan ne za ku iya gane yadda Bahaushe yake rayuwa da matarsa. Da tambayoyin nan ne za ku gane irin rayuwar da matan musulmi suke yi. To insha Allah ta'ala muna amsa wannan tambayoyi ne don saboda rage matsalolin zamantakewar aure da kuma larurori. Amma na mazan ma dai insha Allah za mu dan buɗe ko da ɗan biyu uku mu rinka ɗaukowa nasu insha Allah dan mu samu abin da ake cewa gender equality. Gender equality, kada 'yan gender su kama mu su ce mun saba wa ka'idar su. To a nan za mu dakata insha Allah a wannan fili namu mai albarka na amsoshin tambayoyinku. Bari mu dakata a nan. Ni mai magana Abdallah Usman Umar Gadon Kaya da ɗan uwa da ya taimaka mu wajen karanta tambayoyi, Injiniya Abdullahi Adamu Musa. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ku da ku rubuto da kuma mu da muka karanta. Abinda na faɗa na daidai a ciki Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko na faɗa ba daidai ba, ya Allah kada ka kama ni, iya abin da na sani kenan. Kuma ina fatan Allah ka ƙara mun basira, ka ƙara mun fahimta. Allah kar ka bani ikon amsa tambayar da bani da ilimi a kanta. Idan kuma na amsa ta, Allah ka bani ikon gyara kuskure na. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah.